مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ɗan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa juna maraba da lale da haɗuwarmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Anas ibn Malik, da ke nan unguwar Gwallaga a birnin Bauchin Yakubu. Yau 12 ga watan Rajab, shekara 1446 ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. 12 kenan ga watan ɗaya, shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci kuma a wannan rana ta Asabar muke gabatar da darasi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ke da alaƙa da hukunce-hukunce daga cikin littafin Al-Muharrar fil Hadith, wanda Muhammad ibn Abdul Hadi Al-Maqdisi, Allah ya masa rahama, ya wallafa. To amma da muwafaka daga Allah mun yi babban kamu. Mun shirya akan yau za mu yi karatun nan, to amma sai Allah ya sa muka yi katari da abin da ya fi dacewa da wannan munasaba sama da mu ce za mu karanta daga cikin wancan littafi. Wancan littafi a tsawon shekara muna samun dama muna karantawa, amma kuma ba kullum muke yin sa'ar samun manya-manyan baƙi ba, irin waɗanda za mu iya amfana da su, amfanar da ba kasafai ake samun ta a cikin karatu ba. Idan ba ku manta ba, jiya mun yi babban taro sakamakon walima ko kuma wa'azi da muka shirya saboda haɗuwar malamai a nan birnin Bauchi domin aure da aka yi na ɗiyarmu Aisha bintu Ibrahim Adam Umar Disina, wanda aka yi karatu da manya-manyan malamai a masallacin Juma'a na Gwallaga. Mun samu bakuncin malamai sama da 20. Waɗansu suka yi karatu a shekaran jiya a Masjidun Rahma, waɗansu kuma suka yi jiya a masallacin Gwallaga. Idan ba ku manta ba, jiya mun tattauna maudu'i mai muhimmanci wanda malamai suka yi tanawulinsa kuma aka taɓo shi daga fuskoki da yawa. Wannan maudu'i shine batun haɗin kai da taimakekeniya da juna a tsakanin malamai, da ƙara samun fahimtar juna, da ɗinkewar kalma, da kuma daidaiton harshe da zukata a tsakanin malamai, wanda hakan zai bayar da kyakkyawan sakamako da ake so na ci gaban addinin Musulunci da da'awa ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma ƙara ɗinkewar ita kanta al'umma, domin malamai ɗin a matsayinsu na taurarin al'umma idan suka haɗe to zai sa ita kanta al'umma ta haɗe. To a nan da muka zauna tare da baƙina sai muka tattauna cewa mu ɗora a kan wancan maudu'i, amma maudu'i wanda zai zama reshe a kan wancan. Wato mun fahimci cewa ɗaya daga cikin abin da zai fi komi ɗinke ɓaraka da samar da kyakkyawar fahimta da taimakekeniya da juna a cikin harkar da'awa ta musulunci ba kamar wato fahimtar bambance-bambancen da ke tsakanin juna da baiwa juna uzuri da kuma laduban yanda ake saɓani. Wannan shine wanda ake ce adabul ikhtilaf bainal ulama, wato laduban yadda ake saɓani da juna. Abinda wannan yake nufi shine ayoyi Allah ya gama saukar da su, hadisai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama bayanin su, amma abin da ya rage shine fahimtar su da kuma yin bayani a kansu. Ƙwaƙwalenmu da zukatanmu daban a tsakankaninmu. Ba yadda za a yi a ɗauki hadisi ɗaya in karanta shi in fahimce shi bisa ga fassarar magabata ko kuma aya ta Alƙur'ani, amma idan na zo ɗabbaƙa abin da na fahimta na ayar ko hadisin bisa maganar magabata, idan na zo hukunta ta akan abin da ke faruwa a zamani, kuma ya zama yadda na fuskanta haka malam na gefe na na hagu zai fahimta, haka malam na gefe na na dama zai fahimta. Dole dukkan wajen mahangar yaya za mu Ɗauki wannan hadisi ya mana maganin matsala kaza a wannan zamanin, dole ana iya samun bambancin fahimta. Amma ni manufata ita ce yaya za a yi al'ummata ta kai gaci ta dace da wannan hadisin. Shi ma ɗan uwana haka ne. Amma ta yiwu ya kalle ta da fuskar takwas, ni kuma kalle ta da fuskar bakwai. Idan na ɗauki wannan a hannuna, kuna gani? Sai na yi haka, na yi haka. Kuna gani da ni? Haka, haka. Da Larabci a cikin ƙidaya, menene haka, haka? Takwas. Haka, haka kuma fa? Bakwai. Wannan takwas, wannan kuma fa? Bakwai. Idan a gabanku haka, sai na yi haka, haka. Nan kuma sai na yi haka, haka. Da na zo sai na yi wannan takwas ɗin da na yi, sai na yi muku haka, za ku ce takwas. Sai na yi wa waɗannan haka, su kuma za su ce me? Bakwai. Waye ya yi daidai? Duka. Amma lokacin da kuke ce takwas, takwas ne. Lokacin da na yi wa waɗannan kuma suka ce bakwai, ku a wurinku bakwai ne? A lokacin da kuke ce takwas, su a wurinsu ba daidai ba ne. A lokacin da na yi waɗannan suka ce bakwai, ku a wurinku ba daidai ba ne. Amma inda za a ajiye wannan a yi kowa yi bayanin nasa, za a gane cewa ashe kowa daidai ya yi. Galibin saɓaninmu irin haka ne. Haka kuma a cikin harufa na harafin boko, idan na yi haka, menene wannan? In na yi haka kuma fa? Tara. Akwai bambanci ne tsakaninsu? Wannan ya yi ƙasa, wannan ya yi sama. Da na yi haka sai na baku, sai ku ce me? Tara. In na juya haka kuma fa? Shida. To galibin saɓaninmu irin wannan ne. To ta yaya za mu yi idan na zo tambayar ka kai, ai ba yadda za a yi takwas ya zama bakwai, ba yadda za a yi bakwai ya zama takwas, haka kuma shida da tara. To ta yaya za a yi ka zama kana da ba wa waɗannan uzuri lokacin da suka ce bakwai, ka yarda da cewa a fuskar su su bakwai ne, ba yadda za a yi su kalla da irin fuskar ka, su kuma su ce takwas, ai su ce takwas, kai kuma ba za ka kalla da fuskar su ka ce bakwai ba. To sai ya zama duka mummuna ba wa juna uzuri, kai ka ce takwas ɗinka, ka yadda ka yi respecting takwas ɗinka, wanda ya ce bakwai kuma kar ka zage shi. Kuna fahimta? Sannan a daidai lokacin da kake ce takwas, ka yarda da cewa za a iya samun mai bakwai, ba kai kaɗai ba ne. To wannan shine abin da ake ce adabul ikhtilaf, wanda yake lazimta abubuwa guda uku. Na farko, lokacin da kake faɗa, ka yarda da cewa saboda Allah kake faɗa, wani ma saboda Allah yake yi. Kar ka zargi wani da cewa ba saboda Allah zai yi ba. In ka fara zargin cewa wani ba saboda Allah zai ba, kai kaɗai ne mai yi saboda Allah, to duk wani wanda ya saba maka zaka ce ba daidai yayi ba. Ka yarda da cewa ba kai kaɗai ne da Allah ba, Allah yana da mutane da yawa. Waɗancan ma nasa ne, kuma kowa ma gaskiya yake so. Ana fara samun ba haka ba, to zaka ce duk wanda ya faɗa ba daidai ba, zaka ce ba saboda Allah yake ba, ko yana maka hasada ne. Amma in ka ce kowa ma saboda Allah yake yi, ka cire rigar zargin wani da hasada, sannan kai kuma ba zai sa kai ma ka ɗauka cewa wani ba saboda Allah zai ba. Kun ji abu na farko? Abu na biyu, a daidai lokacin da kake faɗa daidai, kar ka ɗauka shi kaɗai ne daidai, akwai wani daidai ɗin ma, ta yiwu wani ya gano. Kun ji wannan? Sannan abu na uku shine ka kyautata harshe wajen faɗa kafin wani ya faɗi nasa da kuma bayan wani ya faɗa. In aka samu wannan shi kenan an samu kyakkyawar ladabi na saɓani. Ka yi saboda Allah, ka ɗauka wani ma saboda Allah zai yi. Sannan a lokacin da za ka faɗa, ka faɗa, kar ka ɗauka magana ta ƙare, wani ma yana da nasa. Sannan kafin ka faɗa da bayan ka faɗa, ka kyautata harshe, shi kenan. Jama'a muna fahimta? Waɗannan matsaloli da na faɗa, matsaloli ne masu faɗi waɗanda za su fito mana da abubuwan da muka fara faɗa jiya. Alhamdulillahi, ina tare da manya-manyan baƙi. A gefena na dama akwai Dr. Umar Garba Dokaji daga Gombe, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai masu da'awa ta musulunci akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙwararre a fannin shari'ar musulunci, wanda ya karatu a tsangayar shari'ar musulunci ta Jami'ar Musulunci ta Madina a digirinsa na farko, a digirinsa na biyu tsangayar shari'ar musulunci ta American Open University da ke Cairo, digirinsa na uku a shari'ar Musulunci a Jami'ar Ƙasa da Ƙasa ta Musulunci da take Uganda. Sannan kuma malami mai karantarwa a tsangayar shari'a da nazarin addinin Musulunci ta kwalejin da take Na Faɗa a jihar Gombe. Wannan kaɗan ne daga cikin bayani akan Abu Abdullah Umar Garba Dokaji. Don haka ƙwarewarsa a ɓangaren sanin shari'ar Musulunci da fiƙihun Musulunci, in Allah so zai taimaka wajen bayyana mana yadda waɗansu malamai a shari'ar Musulunci ko kuma malamai a shari'ar Musulunci suke ɗaukar saɓani da kuma fiƙihu na yadda na fahimci abu kaza ba dole ba ne kowa ya fahimta irin haka, da kuma ya laduban yadda mu ma za mu yi koyi da abin da ya gani malamai na fiƙihu suke saɓani da juna, kuma duk da haka suke girmama juna duk da saɓanin. A ɗaya gefen nawa kuma akwai Dr. Abdullahi Lamido, ɗaya daga cikin zakakuran malamai masu da'awa ta Musulunci, kuma manya-manyan malamai na zamani waɗanda suka yi karatun zamani kuma karatun su ke amfanar al'umma, musamman kuma a harka ta zamani da harka ta yadda ake musuluntar da karatun boko. Malam Abdullahi Lamido ƙwararre ne a ɓangaren tsimi da tanadi da tattalin arziki na Musulunci da kuma tsimi da tanadi da tattalin arziki na zamani, wato economics. Ya yi karatun digirinsa na farko a Jami'ar Bayero da take Kano, na biyu ma a Jami'ar Bayero, a Jami'ar Usmanu, eh? Oh, a Sudan, a Jami'ar Bukhtur Rida da take Sudan. Sannan kuma ya yi digirinsa na uku wanda yanzu yake shirin kammalawa a Jami'ar Ƙasa da Ƙasa da take Malaysia ta Musulunci, jami'ar da nima na yi. Mun haɗe da su, mun haɗe da shi a ƙasa, mun sake haɗewa a sama. Shi Malam Umar mun haɗe a ƙasa, a sama kuma daga baya muka haɗe a wajen aiki. Shi Malam Umar mun yi jami'a ɗaya, Jami'ar Musulunci a digirin farko, shi kuma mun haɗu a Jami'ar Bayero ta Kano don shekara guda muka je 1999, sannan daga baya na bar su, shi ƙarasa a jami'ar, sannan yanzu kuma ya sake komawa ita jami'ar da nima na yi ta a Malaysia, wato International Islamic University kenan ta Malaysia. A ƙwarewarsa a ɓangaren tattalin arziki na Musulunci, Islamic economics, da kuma tsarin harkar hada-hadar kuɗi, Islamic finance, ya fito fili ta yanda yana da maƙaloli a nan Najeriya da ƙasashen ƙetare, musamman a wannan ɓangare na Islamic finance. Ma'aikaci ne kuma babban malami ne a cibiyar karantar da tsarin tattalin arzikin Musulunci da hada-hadar kuɗi wadda take Jami'ar Bayero ta Kano, sannan kuma tsohon shugaba ne na ƙasa baki ɗaya na Muslim Student Society of Nigeria. Saboda haka waɗannan dukansu da yardar Allah za su fayyace mana yadda saɓani yake a Musulunci, musamman ƙwarewar Malam Umar a kan ɓangaren saɓani a tsakanin magabata. Ƙwarewar Malam Abdullahi, saɓani a tsakanin malamai na zamani. Za mu haɗa da da yau ne in Allah ya so. Kuma Allah ya sa dukansu 'yan Gombe ne, ƙannenmu ne, don haka muna fata akwai respect a cikin maganarsu. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu tsunguma cikin, eh? To mu fara da shehi? Mu fara da wa? To shi kenan, alhamdulillah. Sheikh Abdallah, muna buƙatar mu ji daga gare ka, ka yi mana shimfiɗa akan laduban saɓani a wannan zamani tsakanin malamai na addini, musamman kuma ƙwarewarka akan ilimin zamani. Laduban saɓani tsakanin malaman zamani da malamai na gargajiya. Muna samun wani lokaci a matsayin malami da ya yi bincike na addini, tsantsar addini a matsayinsa na classical scholar, ana iya samun rashin daidaituwar fahimta Tsakanin mahangarsa akan matsaloli da malami na zamani, wanda malami na zamani yana la'akari da menene ke faruwa a yau, malami na da shi kuma yana la'akari da me ya faru a da. Shin matsaloli irin na da da suka sake maimaituwa a yanzu, shin irin ruwan da ya kashe wutar da zai iya kashewa a yanzu? Ko kuma a'a, matsalolin yanzu tunda mu mutane ne daban, dole sai da tsari irin na yanzu sabbi ba irin na mutanen da ba za mu iya warware matsaloli. Muna samun wannan a cikin tsarin musulunci tsakanin waɗanda muke ce musu classical ko Orthodox scholars da kuma malaman da ake ce musu modernist scholars. Ya za ka haɗa mana tsakanin yadda za a samu respect tsakanin waɗannan, sannan kuma ta yadda ba zai riƙa kawo mana matsala da cikas ba akan wato al'amura da suka shafi addini? Bari in ɗan fito fili in ba da misali. An samu saɓani tsakanin malaman da ke hangen al'amura na zamani a irin abin da ake ce democratic dispensation, a yayin da aka yi kwana-kwanan nan abin da ya shafi a fito a yi muzahara, a fito a yi fito na fito saboda samun ragowar ko rage matsalar matsatsin rayuwa da al'umma ta shiga. Malaman da ke hangen abubuwa a zamani zalla sun ce a fito a yi zanga-zanga domin gwamnati ba ta jin wani yare sai wannan, kuma da gaske ne. Wasu malamai suka ce a'a, kar a yi wannan, ko da gwamnati tana jin irin wannan yaren, in an yi ba zai haifar da ɗa mai ido ba, sai suka hana. Ya za a yi ne a samu tawafuki, a samu daidaito tsakanin masu fahimta 'yan mazan jiya da masu fahimta ta yau, kuma duka a cikin musulunci guda ɗaya, domin al'ummar mu daina raba kanta, wannan su ce a yi, waɗannan su ce kar a yi? Ina fata Malam ya fahimce ni.
Bismillah. Walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci, kuma maudu'i mai matuƙar faɗi, wanda yake buƙatar a ce mun tattauna shi a lokaci mai tsawo, musamman kuma tattaunawa da so samu ne a ce malamai ne za su yi, ba irinmu waɗanda suke 'yan boko masu alhamdulillah masu kishin addini ba. Idan da a ce shi shugaban zama ya ban dama ne, da zan so a karon farko kafin na isa wannan tambaya mai matuƙar muhimmanci ɗin, a ce mun ɗan yi shimfiɗa a kan matsalar adabul ikhtilaf, idan ya amince. Saboda farko mu duba matsalar a ƙur'anance, mu duba ta a sunna, mu duba ko da ba ta hanyar misalai ba, mu duba meye za mu koya a ƙur'ani da sunna da kuma abin da magabatanmu na ƙwarai suka ɗaura mu a kai a bisa fahimtarsu na ƙur'ani da sunna dangane da saɓani. Idan muka duba Alƙur'ani mai girma, za mu ga Alƙur'ani mai girma ya nuna mana, ya yi ishara zuwa ga cewa lallai saɓani wani abu ne da yake ɓangaren rayuwar mutane. In ka duba, Allah ta'ala cikin hikimarsa ya sa bambanci cikin al'amura masu yawa, ya sa bambanci a tsakaninmu a wato halittarmu, wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, cikin ayoyinsa akwai ma wannan bambancin. Allah ta'ala kuma ya ce, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Allah ya sa bambanci a garuruwanmu, ya sa bambanci a shu'uban wa qaba'il, ƙabilunmu da kuma nations ɗinmu, al'ummominmu. Allah ta'ala ya yi haka ne lita'arafu, bai ce lita'araku don ku yi ta yaƙi da faɗa ba. Kaga wannan ma bambanci ne. Allah ta'ala kuma ya sa bambanci a cikin, wato ya sa wasu ma musulmi ne, wasu ba musulmai ba, kuma haka ya ga dama. Walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Walau sha'a Allahu laja'alakum ummatan wahida. Sai ce wala yazaluna mukhtalifina. Ba za a gushe ba ana samun saɓani. Qur'ani ya nuna mana wannan. To sai kuma Qur'ani ya karantar da mu, kamar yadda sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta karantar da mu, cewa tunda za a yi saɓani, to idan an yi saɓani yaya za a yi? Sannan a lokacin da ka saɓa da wani, kake so ka isar da matsayinka, ta yaya ya kamata ka isar masa?
Allah ne yake tura manzansa wajen wanda ya ce shi Allah ne, ko wanda ya ce bai san wani ba a duniya wanda shi ne Allah, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, babu wani Allah sai shi. Da aka matsa masa ya ce to na yadda akwai wani, amma ni ne ogan allolin, ana rabbukumul a'la. Amma da za a je wajensa sai aka ce faƙula lahu ƙaulan layyinan. Kaga idan ka zo kana magana da wanda kake da saɓani da shi, duba irin girman saɓanin, amma ƙaulan layyinan za ka faɗa a lokacin da ake da saɓani. Kaga wannan na daga cikin ladubban da za mu koya a Ƙur'ani kan saɓani. Annabin Allah yake faɗi. Dan Allah kana da kokonto kan cewa annabin Allah yana kan daidai? Akwai wanda yake da kokonto akan wannan? Lallai babu. Akwai wanda yake da kokonto kan cewa kafirin da bai yarda da Allah ba yana kan bata? Annabin mutumin da aka tura masa annabi ya je ya kira shi zuwa musulunci suke jayayya, amma ya samu mutane don a nuna mana a lokacin da kake da saɓani da mutum, ba burinka ya tafi cikin bata ba, burinka ya zama za ka rarrashe shi ya fahimci gaskiya, in ya so ku tafi daidai. Sai Allah ta'ala yake gaya mana annabin Allah yana cewa wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Ko mu ko ku dai, wasu suna kan gaskiya, wasu suna kan bata. Na'am, ana amfani da wannan a matsayin usulubi na me, na rarrashin wanda ake saɓani da shi. To za ka yi ta ganin haka a cikin Alƙur'ani. Idan da Farfesa Mansuru ne yake maganan nan, watakila zai kawo mana ayoyi masu yawa da misalai masu yawa cikin Alƙur'ani da suka fi wannan. To amma haka za ka gani a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya mana saboda wannan mabda'in cewa dukkan ɗan adam za a samu saɓani saboda bambancin da Allah ya bamu yayi a tsakaninmu. Sahabbai an samu saɓani a tsakaninsu. Mun san dai shahararriyar kissa ko ta lokacin da aka tafi abin nan, la yusalliyanna ahadukumul asra illa fi Bani Quraiza, ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai kada ɗayan ku ya sallaci sallar la'asar sai a Bani Quraiza. Suka kama hanya suna tafiya don a nuna maka waɗannan su ne manya-manyan ɗaliban makarantar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma an samu saɓani a tsakaninsu. Yanzu sunna ce ta yi magana, annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, amma saboda Allah ya sa fahimtar mu daban ne, kowa da abin da Allah ya hore masa na fahimta da mahangar da yake kallon al'amura da zurfin fahimtansa watakila da kuma perspective mahanga da kowa yake kallon abubuwa. Suka kama hanya suna cikin tafiya suna sauri sai lokacin sallar la'asar yayi. Aka ce to yanzu ya za a yi? Wasu suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayan mu yayi sallah yau da ta la'asar sai a Banu Quraiza. Don haka wannan umarni ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ai Annabi ya fi kowa sanin cewa sallar la'asar tana da lokacinta ko? Don haka tun da ya ce sai a can, ai shi aka saukar wa dama lokacin. Suka ce mu ba za mu yi sallah ba sai mun je can. Ɗaya ajin kuma suka ce ai wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mana ishara ne kan mu yi sauri mu kama hanya kada mu yi wasa sai mun isa. Amma inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, sallah tana da lokacinta. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'anal fajr inna qur'anal fajr kana mashhuda. Dan haka mu tsaya mu yi sallah. Suka yi saɓani, wannan suka ce za su yi sallar su, wannan suka tsaya a gefe suna jiran su, wannan suka kabbarta sallar su, wataƙila ma mai sallah ya ba da aro ya ce ka je ka yi sallah. Suka yi sallar su suka ci gaba da tafiya, sai da suka dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi bayani, Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya warware matsala. Me wannan yake nunawa? Idan aka samu sabanin, ba wannan zai kafirta wancan ba, ba wannan zai kafirta wannan ba. Sai abu na kusa da ƙarshe da zan faɗa, in har ina da daman in faɗi haka, shine saɓani kala biyu ne. Akwai ikhtilaf da malamai suke cewa ikhtilafu tanawwu da kuma ikhtilafu tadad. Saɓani zai iya faruwa a tsakanin malamai ya zama saɓani ne da ba zai ɗauku ba ya zauna. Idan yanzu aka ce menene hukuncin wannan, sai wannan ya ce, sai malami A ya ce wannan haramun ne, wanda ya yi kenan ya saba Allah ko wanda ya aikata shi. Sai wani malamin kuma ya ce wannan hukuncinsa wajibi ne. Kaga an samu saɓani mai girma. Ina fata an gane. Kaga hukuncin da yadda za a ɗauki hukunci akan wannan yana da bambanci da idan wannan ya kalli al'amari ya ba shi fassarar da za ta iya zama a kai, wannan ma ya kalle shi da fassarar da za ta iya zama. Misali yanzu Ana samun saɓani cikin manya-manyan malaman musulunci. Yanzu misali, an samu saɓani tsakanin Sheikh bin Baz da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani a sallah. Ku duba girman sallah dai da yadda Ƙur'ani da sunna suka yi bayani, sunna ta feɗe bayani dangane da sallah, amma sai da aka samu saɓani ba tsakanin malamai magabata ba, hatta malaman da muke raye tare da su an samu saɓani a tsakaninsu. Amma saɓani ne da ba zai iya saka a koma ana zafi a kai ba. Sheikh bin Baz, menene hukuncin mai mutum zai yi idan ya taso daga ruku'u, yaya zai yi da hannunsa? Ya kama hannunsa ne ko ya sake? Sheikh bin Baz ya ce ya riƙe. Sheikh Albani ya ce me? Ya sake. Menene hujjanka? Kowa yana kafa hujja da hadisi guda ɗaya. Idan ni yanzu na ce zan ɗauki hukuncin, wato in ɓatar da wanda ya saba da wannan malaman, to waye ne a cikin Sheikh bin Baz da Sheikh Albani, wane ne batacce? Ina fata mun gane. Dan haka dai almuhim, saɓani yana faruwa a tsakanin magabata. Abinda ake buƙata a gare mu, ladubban saɓani. Ladubban saɓani, kamar yadda Imamu Shafi'i rahimahullah yake cewa, wato kan mas'aloli yake cewa ra'ayi sawab wa yahtamilu al-khata wa ra'ayu ghairi khata'un yahtamilu as-sawab. Yace ni a wajena duk abin da na ɗauka na ce wannan shine fahimta ta, bayan na duba Qur'ani, na duba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na fahimce shi, to zan ce wannan shine daidai, shi yasa na riƙe shi, ko ba haka ba? In na riƙe ra'ayin, ai na yadda daidai ne. Ma'ana kenan na yadda saɓanin wannan kuma ɓata ne ko ba daidai ba ne. Amma na yarda cewa kuma tare da cewa nawan daidai ne, amma ina buɗe wata ƙofa tare da yardan cewa amma fa zai yiwu ya zama ɓata ne, zai iya zama kuskure ne. Ina fata an gane, zai iya zama kuskure. Ra'ayin wani na kuma na yarda kuskure ne, shi yasa ban karɓe shi ba, amma ina buɗe wata ƙofa ta yarda cewa amma fa zai iya yiwuwa daidai ne. In kai haka, to shine zaka iya sauraron wanda kake da saɓanin fahimta da shi dan ka ji hujja daga gare shi, la'alla ya baka hujja sai ka sauka akan matsayin da kake a yanzu. Da haka dai wannan ina ga shimfiɗa ce ta ƙarshe. Abinda na ƙarshe da zan faɗa shine a cikin abubuwan musulunci, karantarwar musulunci, akwai ƙofofin da ba a ya karɓan saɓani. Abinda aka samu nassi na Alƙur'ani ƙarara, musamman nassi wanda yake qat'iyyu ath-thubut, ya tabbata a ingancinsa, sannan qat'iyyu dalala, wato a dangane da matsayinsa na hujja a wannan babin shi ma babu kwana, yana ɗaukan ma'ana guda ɗaya. To a wannan babin, wannan a cikin a irin kaman ƙur'ayar Alƙur'ani ta yi magana akan abu ƙarara wanda baya ɗaukan wata ma'ana sai wannan, to kaga a wannan babin ba maganan ka kawo mana ijtihadi, ko ba haka ba? Sai a wannan babin sai a tsaya a karɓi abin da yake daidai. Amma a babin al'amarin da ko da nassi ne da ya tabbata, amma yana wato yana ɗaukan ma'anoni sama da ɗaya, yana cikin mutashabihat ko, to a wannan babin malamai suna buɗe ƙofar cewa a samu saɓanin fahimta, wannan yayi ijtihadin sa, wancan ma yayi ijtihadin sa. A irin wannan ne malamai suke cewa la inkara fi masail al-ijtihad. Ba za ka yi inkari ka batar da mutum ba akan mas'alar da take ta ijtihadi ne, manyan malamai ma sun yi saɓani akai, sun yi ijtihadin su sun saba, amma kai ka zo ka ce wannan batacce ne wanda ya ɗau ɗaya matsalar, ba daidai ba ne. Shi yasa malaman musulunci suke magana akan irin wannan nassi na Qur'ani, nassi na sunna ƙarara wanda ya fito fili, ko ijma'in al'umma, to ba za ka saba ba. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. In aka samu ijma'i, amma a mas'alar da babu irin wannan, kaga maganar ka ce wani batacce ne bata taso ba. Ina ganin in na tsawaita da yau haka tunda ana kuskus, bari in tsaya a haka. Allah ya mana muwafaka.
Alhamdulillah, mun ji daɗin bayanan nan ƙwarai da gaske wanda suka zama shimfiɗa akan adabul ikhtilaf da kuma shi ikhtilaf ɗin kansa da kuma ladubbansa. Ina gani idan na koma ɓangaren Abu Abdullah ya buga mana misalai dangane da abin da Malam Abdullah ya faɗa wanda zai ƙara fito mana da shi fili a aikace a tsakanin malamai magabata da kuma misalai inda hali akan malamai na zamani akan yadda ya kamata a ce saɓani zai riƙa gudana a tsakaninmu. Me yasa na kawo wannan?
Da ni da kai mukan yi saɓani sau da yawa.
Masu daɗi.
Da ni da Malam Abdallah mukan yi saɓani da yawa. Amma ku ba za ku taɓa ganewa ba. Dukkanmu da kuke gani ɗin nan, ba wanda ba a samun saɓani a tsakaninmu. Wani lokaci saɓanin har a tashi ba a yarda da juna ba. Mun samu saɓani.
Ban ni mutum misali zaka bani, zan ba da ita.
A'a. Ba zan ba da misali akan saɓanin ba ne.
Ni ne daidai ko kai ne?
Eh, mun samu saɓani a abubuwa da yawa. Amma ba na tsammani akwai rana guda da kuka taɓa ji na zo na faɗi cewa ai yana daga cikin abin da ban yarda da shi ba ra'ayin wani. Idan na zo baje kolin nawa fahimtar, za ku ji a wurina tare da hujjojina. In kuka ji nashi, ku ne za ku gane ashe wane da wane ba iri ɗaya ba ne. Amma idan na zo ni ba zan taɓa magana a kansa ba, saboda kar in taɓa personalitinsa. Ni kuma zan faɗi nawa, amma ba zan ce in duk kuka ji wani ra'ayin da ba wannan ba ba daidai ba ne. Ballantana wani ya ce ina hannunka mai kaza wa wani, hannunka mai sanda wa wani. Ina fata ana fahimta. Saboda haka ku sani da cewa duk waɗansu da suke da abota akan wani abu na addini, to dama ba a koya mana wai mu rinƙa haɗuwa akan ra'ayi ɗaya ba. Amma an koya mana mu rinƙa respecting sauran ra'ayi in kai kana da naka. Ina fata an fahimta. Wannan shine a taƙaice duk maganar da Malam Abdullahi yake faɗa. Na tabbatar maganar Dr. Umar za ta ƙara fito da wannan fili a aikace cikin magabata da kuma zamani.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko, godiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama ta haɗuwa a wannan masallaci mai albarka da ake ayyukan albarka a ciki, shine wannan littafi na Al-Muharrar, wanda shi professor gashi nan sun yi aikinsa har da Hausa. Kuma wani abun sha'awa, professor yana sharhin littafin, wanda wani approach ne wanda muke addu'a Allah ya ba da iko lokacin da za a ce sun kai, ya kai shafi 400, ina ga yanzu ya kai 300 da wani abu ba, a ce in ya kai wannan shafi din a samu bayin Allah da za su fitar mana da volume 1. Ba sai professor ya gama duka ba, iya inda ya yi abin nan na larabci ne mai kyau wallahi, da hadisai da saɓanin malamai, a fara fito mana da volume 1, sanda ya ci gaba kuma a fito da volume 2 har Allah ya sa ya gama. Ba na so a ce sai ya sauke a fara maganar tunanin abu na wani. Ina ta neman daman da Allah zai bani na yi wannan magana din, Allah kuma ya ba da iko. Wallahi duk wanda ya ga aiki din zai san babban aiki ake bayan shi wannan na Hausa. Abu na biyu, munasabar da har ta sa muka zo nan, auren yarmu Aisha bint Ibrahim Disina, muna addu'a wannan auren Allah ya albarkace shi. Da ni da abokina shi Abdullah Bakar Lamido Amir Dakta, wanda koyaushe galibi in tafiya ta kama za ke ganin mu tare. Na ji daɗin shimfiɗa da ya yi a kan matsalan da muke tattaunawa, duk da cewa profesa ya gama fitar da duk abin da ake so a faɗa wallahi, musamman a bayanin sannan ma na biyu. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma yana neman tadbiki. To ƴan uwa, ba wai mu san al-ikhtilaf, asbabul ikhtilaf da adabul ikhtilaf kawai shine ba, wallahi saka shi a practice shine mai wahala. Cikin waɗanda suke burge ni a aminai wajen kula da laduban saɓani, wallahi shi Professor Mansur na daga ciki. Zan ba ku misali. Akwai abin da ya san ba ra'ayinsa ba ne, idan aka zo za a ka tambaye shi fatawa a kai, kuma yana ga wata tsaka mai wuya ce, kuma baya so ya zo ya haifar da saɓani, sai ya duba wanda ya san ra'ayinsa ne, sai ya ce je ki tambayiwa ne ko je ka tambayiwa ne. Ni ba zan ba da amsan ba, saboda amsa na wata tunda matsala ce ta ijtihadi, ni ina bautawa Allah da abin da na riƙe. Akwai kuma fa wanda shi ma yana bautawa Allah da abin da ya riƙe sabanin nawa, kuma a wannan gaban la'alla sabanin nawa shi zai fi maslaha, amma kuma zan sauka abin da nake bautawa Allah da shi na ba da fatawa kansa. Galibi yana da irin wa'annan. To haka ake buƙata kake respecting abin da wani bai fahimce ka ba, ya ɗauki wani ɓangare, musamman musamman a ce a saɓanin da kuka yi a nasa ɗin yana da wani sahabi ko da guda ɗaya ne da yake da fatawa akan wannan kuma ya riƙe, to babu ruwanka, sai ka ƙyale shi akai. Wannan su ne manyan-manyan laduba da suke wahala. Zan ɗauki abu guda ɗaya wanda malam shimfiɗan tasa ta yi, ta fito da abubuwa da yawa sai bai taɓa shi ba. Zan ɗauki misali matsala ta zanga-zanga. Wannan matsala ta zanga-zangar na fa, 'ya'yan uwa, Har a babin mahangar shari'a, matsala ce da aka yi saɓani. A malamai na zamani su ne suka san me ake nufi da at-tadarub, su ne suka san me ake nufi da al-muzaharat, irin yajin aiki ɗin nan da muzahara, shin ya halatta ko bai halatta ba? Wasu suna ga idan ba a yi wa ma'aikata abin da ya dace ba, ya halatta su tafi yajin aiki. Ya halatta a fito a yi zanga-zangan aka yi wani abu da ba za a gane ba sai ta wannan hanya. Amma akwai sharuɗa, akwai ƙa'idodi wanda suka ce ya halatta. Wanda suka ce bai halatta ba su ma akwai abubuwan da suke dubawa. Yanzu kamar Sheikh Uthaymeen, Allah ya masa rahama. Duk tambayoyin da ake masa kan muzahara haram, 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 haram. Amma da aka zo aka karanta masa a America fa ga yadda abubuwan su suke, haka ake yi. Sai ya ce idan a America ne za a iya yi da irin sharuɗan da kuka faɗa kuka ce haka dokar ƙasan ta faɗa. Za ku je ku sanar da gwamnati, za ku nuna fishinku, za a ba ku sojoji, za a ba ku 'yan sanda, za ku faɗi iya straight ɗin da za ku bi, za ku faɗi 'yan jaridun da kuka ɗauko su nuna, ku nuna fishinku, kuma in aka nuna fushin ana samun cin nasara. Sai ku bi wannan ka'ida ɗin. Haka a saɓanin wani guri. To a nan wannan ƙasar tamu wanda kuka san yadda take, baiwar Allah ce ƙasar nan, da 'yan cikin ma bayin Allah ne. Aka zo aka ce za a yi zanga-zanga, wani astaghfirullah bai taɓa karanta matsalan ba, ya ce ya halatta. Wani ma bai taɓa ba, ya ce bai halatta ba. Wani ya karanta a best abin da ya karanta ya ce ya halatta, wani a ƙarƙashin abin da ya karanta ya ce bai halatta ba. Wanda suka ce ya halatta, wasu suka ce da sharuɗa, wasu suka ce babu sharaɗi. Wannan shine abin da aka yi ta yi. Saboda haka waɗanda suka ce ya halatta a fito zanga-zanga da sun faɗe ta da sharuɗanta da ƙa'idodinta, amma kawai hawa mimbarin ake cewa ya halatta. Haka waɗanda suka ce bai halatta ba, da an samu time sun faɗi ƙa'idodi da dalilan da yasa suka ce bai halatta, wata cewa sun faɗa. To kun ga wannan mas'ala ce da rashin sanin laduban saɓani sai ya sa malaman da suka ce bai halatta ba, wanda ya ce ya halatta sai ya zo ya tsine wa malaman da suka ce bai halatta ba. Wawaye da suke ƙarƙashin wancan su ma sai su saki wa'yancan malaman, ko su ce matsorata ne, ko su ce masu goya wa gwamnati baya ne, ko su ce masu kaza. Wa'yancan kuma su ma da ke ba su bi ladabin saɓanin ba, sai su ce wa'yancan kawarijawa ne, masu fito na fito ne da gwamnati. Ba sa ganin kuma akwai maslaha ta in ba an yi haka ba wannan gwamnatin ba ta gane yaran. Ina fata an gane wannan matsala ɗin. To maimakon da ilimi za a ba da fatawoyin, wannan ya faɗi nasa ya ce idan an cika sharuɗa kaza za ku iya zuwa ku yi, wannan ya faɗi nasa ya ce in fa ba a cika sharuɗan ba ba za a yi ba fa. Wanda fa suka ce a yin nan fa suna da dalilansu, ni dan na ce muku kar a yi ba shi yake nuna nawa ne ya fi, suna da dalilai, amma ga yadda yake, ga yadda yake, wallahi sai mu zauna lafiya. Wani daga cikin misalai shine harkar siyasa harka ce ta ijtihadi. Har zamanin sahabbai al'amari ne na ijtihadi harkar siyasa. Zaben shugaba ijtihadi ne. Ni yanzu zan iya cewa kai na fi gani ya fi dacewa, kai kuma ka ce a'a wancan yake gani ya fi dacewa. Ustaz idan muka zo sai ce a'a duk wayannan ba su dace ba, mu tafi anguwar Yalwa. Ba professor za a ɗauko ba, a ji a ɗauko wani a Yalwa. Wani ya ce duk wanda ka wannan ga wanda ya dace. Abin da zai ƙara tabbatar maka da haka shine Sayyidina Umar. Khalifancin Sayyidina Abubakar a wajen mafi yawan malaman Ahlus sunna ya tabbata ne bin nas. Bin nas. Duk da cewa fa akwai ƴan kaɗan da suke ganin ba nassi ne balo-balo ya kawo Sayyidina Abubakar ba, ƴan kaɗan Sayyidina Abubakar. Sai khalifancin Sayyidina Umar ya zo bil ittifaq, babu wani fito na fito a kansa. Sayyidina Abubakar ya miƙa aka babu a samu rigingimu ba. Da aka zo kan Sayyidina Umar radiyallahu anhu da ya rasu, da ya zo zai rasu, sai ya danganta cewa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar kamar annabi ne ya saka shi da nassi. Haka ne ba ko baka ba? Ya dawo kan Sayyidina Umar ya ce Sayyidina Abubakar kuma ni kuma ya ɗora ni, ko? Ya ce amma ni kuma bari in saba musu gaba ɗaya, bari in mai da al'amari na shura bainahu. Sai ya zaɓi mutum shida wanda ko cikin sahabbai aka je a yi ijtihadin jeri ko a fitar da mutum 10, in Allah ya yarda mutum shidan nan za su fito a first 10 za su fito. In ma ba a yi kusan ittifaki guda shidan nan su suka fi kowa falala ba. Sai ce to a je a fitar da mutum ɗaya.
Dala nan ijtihadi ne wajen fitarwa ko ba ijtihadi ba ne? Ijtihadi ne. Al'amarin ya zo mana da sauƙi. Mutum uku suka yi stepping down. A cikin ukun ɗaya biyu suka ce mun haƙura, mun janye. Ni na fita, ɗayan ma ya ce na fita, ɗaya kuma ya ce to ni ma zan janye amma da sharaɗi. Bayan uku sun janye, sa aka bar mutum nawa? Aka bar uku. To na uku shi ma sai ce zan janye amma da sharaɗi. Shine Abdurrahman. Abdurrahman ya ce zan janye da sharaɗin ku biyu ɗin nan, da kai Sayyidina Usman, da kai Sayyidina Ali, dukkan ku kun cancanta, amma bari mu je mu ji ijtihadin mutanen gari. Ba shi ne ijtihadi ba? In na je na jiyo wanda na fi ganin an fi taruwa a kansa, ƙuri'unsa sun fi yawa, in na zo na miƙa masa hannu, ɗayan ma ya miƙa hannu. Haka kuma ya je yayi, ya ɗauki 3 days yana bi, yana bi, yana bi. Dan Allah, da aka zaɓi Sayyidina Uthman, kun ji labarin wanda suka ce Sayyidina Ali shi ya fi cancanta an fito an yi zanga-zanga? Ba a yi respecting ɗin ra'ayin kowa ba? Kenan idan da Sayyidina Usman zai rasu, akwai saɓani kan Sayyidina Ali? Wannan yake nuna muku respecting saɓanin wani yana kashe saɓani na biyu. Automatically daga Sayyidina Usman ya rasu babu saɓani, Sayyidina Ali je ka karɓa. So da shine second, shine wanda ya zo na biyu. Wannan respecting wanda muka yi saɓani da shi, shi yasa a mazhabar Malikiya, bari ku jo ta ka'ida mai daɗi. Masu karanta Malikiya, duk inda a mazhabar Malikiya kaji an ce yu'idu fil waqt, to Imam Malik yana respecting wanda ya saba masa ne. Baya so ya ce nasa yafi a ada fil waqti. Misali, wanke hannu a shafan a taimama, bugun ƙasa ne kawai. In kai haka, afwan, in kai haka ka shafi fuska, kai haka, ba ka gama taimama ba? Wamsahu bi wujuhikum wa aydikum, ba shine kadai ba? Sai duka aka tafi shafan fuska da shafan hannu zuwa wuyan hannu ita ce taimama. Amma mazhabar Malikiya, asar na Abdullahi dan Umar, sai ce sai ka shafa har zuwa nan. Sai aka ce ya Imam Malik, ina hukuncin wanda yayi sallah da taimaman da bai shafi hannu har nan ba? Sai ce yu'idu fi a'ada fil waqt, zai sake a cikin lokaci. To in lokaci ya fita fa? Guban amsa, in lokaci ya fita fa? Me yasa ya ce shikenan? Saboda ya respecting wanda suka ce dama babu shafan, dan ya mutunta wanda suka yi saɓani da shi. Duk inda ka samu kuma a'ada fil waqti, sai ka samu shine abin da suke ce masa mura'atul khilaf, mu kula da sabanin wanda muka yi saɓani tare da shi. Akwai misali har a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mas'alan da aka samu saɓani kuma ya bata bangarori guda biyu. Yanzu Sauda kaninta da aka yi saɓani a jahiliya, bayan babansu ya rasu, wani a jahiliya zai ce ai kanin kunnan ni ne nake saduwa da kuyangar babanku har ta aihu, don haka a bani ɗana. Sai aka hau rigima, suka ce a wannan ƙaninmu ne. Aka zo raba gardama gaban Annabi. Annabi sai ga yayi kama da wancan mutumin da ya ce yayi dadiro da wannan kuyangar. Annabi me yayi? Me Annabi yayi? An san dai alwaladu lil firash, wanda yake da mata ko da an tumce ta ɗanta ne. Amma sai Annabi ya ce kai ka koma can, amma ke Sauda kar ki yadda ya ganki sai da me? Sai da hijabi. Kar ma a barki ki ɗaita da shi, kar a yi kaza. Duk da ya tabbatar musu da ɗan fa, amma kuma a yi mura'atin saɓanin da ya ɗan faru a ciki da wani abu da aka samu, kar a yi kaza, kar a yi kaza, kar a yi kaza. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la taqulu ra'ina wa qulu anzurna, da irin waɗannan mas'aloli ɗin. Shi isa mas'aloli na saɓani baka jin sahabbai, baka jin waɗannan masu mazhabar suna rigingimu a kansa. Cikin sauƙi ake yi. Imam Malik aka zo, ya Imam Malik, zan maka tambaya. Ya ce to ina jin ku Shafi'awa, ina jin ku kaza. Ya za ka ce kokonto tana warware alwala? Ya za ka ce kokonto tana warware alwala? Sai ce ya ba zan faɗa ba. Sai suka ce me yasa za ka fidda shi daga sallah da kokonto? Sai ce ku kuma me yasa kuke shigar da shi sallah da kokonto? Cikin sauƙi, ka fitar da shi don yana kokonto, sallarsa ta ɓaci. Sai ce to gara na fidda shi a sallah da kokonto ya shige ta ba kokonto, da na shigar da shi tun daga farko ta ma cikin kokonto. Sai suka ɗauki wata mas'ala ce wacce mazhabar Imamu Malik ta fi ƙarfi, amma ra'ayinmu muna tare da kayanmu. Shine khuruj min al-khilaf. Shi kansa saɓanin dan na saba maka, zan duba abin da na san naka yafi.
To mu dawo na kusa-kusa. Profesa Mansur Isa Yelwa. Zan kawo mana saɓaninmu ne guda uku ni da shi. Guda uku. Bari in fara da na ƙarshe da ya fi ni gaskiya. Yau sati muna Nijar. Sai muka zo za mu tafi sallar Juma'a. Na ce musu ni ba na son zuwa sallar, a'a sai mun je mun yi sallar Juma'a. Sai na ce to muna zuwa muna yin sallar Juma'a. Ni zan yi sallar la'asar ɗina. Na ce sai mu haɗa la'asar, suka ce ba za a haɗa da la'asar ba. Ba yadda ake ba a yadda a haɗa la'asar da Juma'a ba. In dai za ka yi Juma'a to ka yi Juma'a da ka kai kaɗai. Ka dawo gida ka yi, ka jira la'asar ta yi ka yi. Sai na ce za a haɗa. Al'asul kawai shine aljam'u bainas salatain, az-zuhr wal asr. Ita aljumu'a matsayin zuhur ne, saboda haka ita za a haɗa ta da asar. Professor na zo za mu ja sai ce mu koma gida, tunda yanzu ba mu samu juma'a ba mu tafi gida. Mu je mu yi la'asar, mu yi azahar da la'asar a gida, na yadda a gida za mu yi. Amma ka duba matsalan a nitse. Dan Allah mai rigima a ciki. Kuma ka riƙe ra'ayinka fa, haka ka faɗa ai. Ka ce riƙe ra'ayinka ba ruwana da naka. Amma ka je ka duba sai ka zo mu sake bugawa. Da na zo na buga na ce professor. Ya ce na'am. Na ce wallahi ka fi ni gaskiya. Menene a ciki? Kuma ƙa'ida guda ɗaya, tunda ƙawa'id ake zubawa, shine aljam'u bainas salataini rukhsa war rukhsatu la yuqasu biha. Ba a kiyasi da rukhsa. Ba za ka ɗauki juma'a ka yi kiyasin ta ba, a kiyasi a wannan babi ɗin. To kaga saɓani ne, kuma muna tafiya muna raha, muna tafiya muna raha. Amma fa a wani guri fa akwai saɓani da ake samu a daki liman. Wallahi kun manta ne? An samu saɓani, liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu dib. Saboda an samu wannan saɓani me a ciki? Akwai tattaunawar mu na biyu tare da professor shi ma. Ban bari ko.
A'a, faɗa abinka.
Nan mas'ala ce ta shin in aka saki mace. Kuma wallahi mai hankali mas'ala ta saɓani ya san ƙara masa ilimi ake. Kuma idan ka ji ɗan uwanka ya tafi akan abu, ba burgewa ba ne ma sai ka yi kwatancin ka gane na sabawa ne. Karatu kawai ake yi. Mas'alar kaza ga yadda take, ga yadda take, ga yadda take, ga yadda take. Wani in ya tashi sai ce zai ma yi adalci, zai ce akwai fa wanda suka tafi akan haka amma mu ba akan ta muke ba saboda ba ita mu gamsu da ita ba. Sai me a ciki? Idan aka zo zaɓen siyasa, na ce ni a gani na wani ne zai iya fitar da ƙasar nan cikin masifa saboda saninsa da na yi da kaza da kaza da kaza da kaza. Sai Professor Mansur ce a ni kuma a gani na wani za a zaba. Dan Allah meye ne har za ka zo ka ce min ni na yi kaza shi yayi kaza, me a ciki? Ku duba mutanen Sudan fa, saboda suna da karatu. Aka zo da karar aka ce musu a siyasa iri kaza duk ga abin da muka yi ke za a yi shi za a zama maslaha. Wancan suka ce a'a mu ga ka'idan da muka yi, ga dokokin da muka sa, ga yadda za a yi, gaskiya ba za mu yi zaɓe ba. Sai aka ce to ai mun duba mun yi ittifaki maslahan al'umma. Sai suka ce to kafin mu yi zaɓen ka ɗauko min tsarin ku, nema in ɗauko tsari na. Wannan ya ɗauko tsarin sa, wannan ya ɗauko tsari na. Me kake so shugaban ya zama? Ina so ya zama kaza, ya mana iri kaza, ya mana iri kaza, ya mana iri kaza. An yi ittifaki ya to amma ni ba zan fita zaɓe ba. Matarsa kuma za ta je ta zaɓi saɓanin abin da shi yake so, kuma ba zai rigima da matarsa ba. A nan fa da malamin fa, malamin ijtihadi fa yayi, kuma shi ma ɗan ƙasa ne. Ya zai iya hawa mimbarin sai ijtihadin sai shiga abin da bai ce kuma dole ya kaza ba. Amma ni a gani na shi zan yi, kuma abin da nake ga zai zama daidai ina tallata maka shi ya zama daidai, wancan kuma ya faɗi saɓani haka, me ya laifi a ciki? Shine suke cewa al-ijtihad la yanqadu bi mithlihi. Ijtihadi baya rusa ijtihadi dan uwansa. Naka ba yadda za a kace ya zama yafi nawa kyau, tunda kai kwakwalwanka ne ta nuna, ni ma ƙwaƙwalwa ne ta nuna. Ala gafata malam, za mu je Gwallaga, za mu je masallacin Gwallaga, ina za mu bi? Malam me sunanka? Abba Muhammad. Malam Abba ya ce in kuna so ku je Gwallaga da wuri, nan gurin za ku bi. Malam Muhammad ya ce in za a je Gwallaga da wuri, nan gurin za a bi. Akwai aya? Akwai aya? Me zan nuna na wannan yafi na wannan? Babu aya. Akwai abu mai ayar ma ana saɓani wajen yadda professor ya faɗa fahimtar ayar. Yanzu misali da Imam ya kawo, dawo da hannu. Kai bari fito da wani misali. In za a je sujada da hannu ake zuwa ko da gwiwa? Yawwa, da hannu ko? Eh? Da gwiwa ba?
To masallaci ma sun yi saɓani. Kuma wallahi duka hadisi guda ɗaya ne. Me zai nuna naka yafi nawa? In wancan ya zaɓi da gwiwa, Allah ya ba da sa'a. In wancan ya zaɓi da hannu, Allah ya ba da sa'a. Mas'aloli ne dama duka na ijtihadi. Shi isa nake so ake gane bambancin madhaba da nassi. Malam ya fara taɓo shi. In aka ce nassi, tilka asharatun kamila, duk wanda ya ce takwas ne kuma dukan tsiya. Asharatun kamila wannan nas ne, babu saɓani a kansa. Amma sai aka ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Thalathata quru. Wasu kace alqur at-tuhur, wasu kace alqur wal haid. Ko wanda suka ce al haid sai ta yi jini nawa? Uku. Wanda suka ce at-tuhur sai ta yi jini huɗu. Awul aks. Wanda ya fatawa da wancan ya ce ta yi tsarki, wallahi har a gurin Allah ta yi tsarki. Wanda ya fatawa da wancan ya ce ta yi tsarki, wallahi har a gurin Allah ta yi tsarki. Wanda ya ce shika uku a guri ɗaya shika uku ne, yana da mafakansa. In ka kuskura ka yi kuskure ka kawo fatawa gurinsa ya ce maka uku ne, wallahi ta zaku. Wanda ya ce shika uku a waje ɗaya shika ɗaya ne, Allah ya taimake ka kaje gurinsa ya ce maka ɗayan ne, to ɗayan ne. Babu saɓani ‘yan uwa.
Allah ya saka da alheri.
Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alheri. Wannan kun ji majalisin ya fara daɗi. Wato ɗaya daga cikin abin da nake jin daɗi kuma nake roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara buɗaɗa mana zuciyarmu, zukatanmu da shi, wanda zai ƙara ‘yan uwantaka, shine ya zama kana da sauƙin ra'ayi, baka da tsananin ra'ayi. Yana daga cikin ne abin da nake godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, ni bana da tsatsauran ra'ayi wallahi. Kuma ni wani lokaci ina so in ga an ɗan saɓan ya ɗan fi sa abubuwa su fito min fili. Akwai lokacin da ina tuna, misali ɗaya ne zan bayar, muna Malaysia, daga airport a Kuala Lumpur zuwa cikin gari ya kai wajen kilomita 70. Kaga ya kai tafiyan da zaka ce an yi tafiya da za a yi ƙasar. To sai muka tashi da ni da wasu abokaina guda uku, mu huɗu kenan, kowa da ra'ayinsa, ba zan faɗi sunaye ba. Sai muka yi rakiya wa ɗaya daga cikinmu zai dawo Najeriya, sai muna dawowa sai muka tsaya a masallacin airport na wannan babban masallacin, sai muka zo za mu yi sallar azahar da la'asar. To sai saɓani ya kaure akan ƙasaru za mu yi bibiyu ko cikawa za a yi.
Ko cikawa. Kai me ka
Wallahi kuma sai muka zaɓe, muka rabu kashi biyu. Eh, mu raka na biyar ne, mu huɗu. Mutum biyu suka ce za a yi ƙasaru saboda tafiyar an riga an bar gari, airport ɗin a wani gari aka yi, don haka ya kai yadda za a yi ƙasaru. Mutum biyu kuma suka ce ba za a yi ƙasaru ba saboda ba niyyar tafiya muka yi ba, kuma yawanci airport an yi shi saboda garin Kuala Lumpur ne. Don haka in ka tashi daga Kuala Lumpur, shi yasa ma ake kiransa Kuala Lumpur International Airport. Don haka ko da a wani wuri aka yi, ba su yi niyyar cewa don wani gari ba, don Kuala Lumpur ne. Don haka da ka je ba tafiya ka je yi ba. Allah ko ya ce ai ƙasar ne, wa idza darabtum fil ardi, idan kun yi tafiya. Su kuma wannan suka ce tafiyan da muka yi ya fi ƙarfin ma wa idza darabtum fil ardi a wani wurin da kake yin ƙasaru. Don ka kan iya ƙasaru a kilomita 20, ya za ka yi tafiyan kilomita 70 ba za ka yi ƙasaru ba? To kun san abin da aka yi mai sauƙi? Sai na ce to ina wanda suka yadda a yi ƙasaru? Suka ce ga. Sai na ce kai ja mu sallah. Ina wanda bai yadda ba, an gama mu tashi mu cika. Daga wannan maganan kun gane ni wanda na zaɓa. Shikenan na ce kai raka biyun kan kai sallama za mu ciko. Shi raka biyun sa na ce ni a nan ina gani ba za a yi ƙasaru ba, saboda ni a gani na wannan wa idza darabtum fil ardi sai ya zama niyyarka akwai ad-darbu fil ardi. Mu kuma ba mu yi niyyar yin tafiya ba, kuma kowa in ya zo yin tafiya an san shirin yin tafiya daban, shirin ka je ka dawo. Ko an tambaya ba za a ce ya yi tafiya zuwa airport, sai dai a ce ya je airport. To ni kuma duk inda za a ce ka je ba ka yi tafiya ba, to bai kai a yi ƙasaru ba, saboda ƙasaru abin da ke determining wannan tafiyar ta ƙasaru ce ba kilomita ba ne, niyya ce. Shi yasa in na yi tafiya daga nan zuwa kilomita 10 inda niyyar tafiya ce, kamar yadda ake da ƙauye zuwa ƙauye, zan iya ƙasaru. Amma zan iya tafiya a cikin gari mai nisan da ya kai kilomita 100 ma, amma ba zan yi ƙasaru ba idan ba da niyyar tafiya ba ne. Ina fata an fahimta. Irin wannan Ya same mu a wurare da yawa. Yanzu ya ba da misali akan saki.
Kar ka kawo sauran ne.
Akan saki ba zan yi da kai ba. Yayana Sheikh Ahmad Guruntum Hafizahullah, muna da saɓani da shi akan maganar saki uku da saki ɗaya.
Hafizahullah.
Wannan batun saki uku ya zama ɗayan, kun san malamai da yawa suna da wannan fahimtar, Allah ya saka musu da alheri. Ni a wurina ba na tare da wannan fahimtar. Ni duk wanda ya uku uku ne. Wani lokaci na tashi raha sai in mutum ya tambaye ni ya ce shin uku zai iya zama ɗaya, sai in ce ai ni ba Kirista ba ne. Kirista ne kaɗai ya yadda da Trinity, uku kuma ya zama ɗaya. Ni a wurina uku uku ne, ɗaya ɗaya ne. To akwai lokacin da aka yi masa tambaya, idan muna wurin da na fahimci cewa wato mutumin yana neman inda za a bashi sauƙi ne, sai ya tambaye ni, sai in ce tambayiwa ne saboda a bashi sauƙin. Amma in na fahimci cewa mutum yana tambaya ta akan in gaya masa tsantsar gaskiya ne, ba zai je tambayi wani daban ba, don ba ni so in faɗa in ce masa uku ya je wajen wani a ce masa ɗaya ya rikice, to sai in bashi irin nawa. Ko kuma yanzu yawanci ma sai na daina ma ba da fatawar saki, sai in ce in na gaya maka za ka yarda komi zafinta. Saboda akwai wanda ya taɓa tambaya ta na bashi, kawai sai na ji shiru, ashe ya faɗi ya yi fentin. Saboda shi ya yarda fatawa ta ce last, sai ya tambayi wani ya rage masa, ya tambayi wani ya masa rage. Ni kuma dama ba na rage a saki. Da ya kira ne ya tambayin sai ya ce, sai shi kuma bai ce mun shi ba ne, da na tura shi wajen wani. Sai ya ce da ni wani ne ya ce mun wai ya sake matarsa saki uku, ya kuma tambayi waɗansu sun ce masa uku ne. Haka ne?
Final kenan.
Sai na ce mishi me yasa ya haka? Sai ya ce da ni suna rigima ne da matar akan an sa auren yarsu. Akan wannan ne wani simple abu kawai ya ce sai in sake ki, ka saka mana. Zan sake ki saki, ta ce sai ya sake ta. Sai ce ya sake ta saki ɗaya. Sai ta ce to sai me kuma? Sai ce sai in ƙara miki. Ta ce ƙara, sai ƙara sauran biyun, sai ce duya cike su. Na ce yana cikin hankalinsa? Ya ce yana cikin hankalinsa. Na ce to ko za ka haɗa ni da shi masu tambayoyi? Sai ce ka faɗa kawai malam, duk abin da ka faɗa zan gaya mishi. Na ce mishi ni fa ba sai. Ya ce malam ka faɗa kawai, hukuncin Allah ne, ya za mu yi? Ashe yana tare da matar, cikin dare ne ya kira. Kawai sai na ce mishi in dai saki uku ya yi to ni ba na ragin saki, ya tabbata uku. Ya ce eh?
Sai ka ji shiru.
To don ƙara ɓatawa ma sai na ce mishi ba zai ta sake halatta gare shi ba har sai ta auri wani, in ta auri wani sai kawai sai na ji shiru, ashe ya faɗi ya so mu.
Ka ɗauka caji ne ya ƙare.
Na ɗauka tsawo. To shi malam Guruntum, idan wanda ya tambaye shi ya ji cewa masu irin wannan wasa da auren ne irin wanda Umar ya tabbatar musu da uku, sai ya ce je ka yalwa. In ya ga mutum haka ba mai tsoron Allah, dama shi ya je ɗebo ta, bai ɗauki auren da muhimmanci ba, sai ce wannan fatawa da ka sayarwa, shi ba zai iya ba da wannan fatawar ba don bai yarda da nawa ra'ayin ba, sai ya tura mun ni sai in bashi. Ni kuma ina nema masa sauƙi zan ce je ka jahu a rage maka. Akwai ta baiwar Allah da mijinta ya sake ta, sai ya mata irin abin da na faɗa ɗazu, ya sake ta ɗaya, daga baya sai cika sauran biyu. Ni kuma muna lallaɓa auren, ba na so auren nan ya mutu. Gashi yanzu ya zo ya yi uku, wanda in auri na ne nawa ne? Uku. Sai ta fara kira na. To ni kuma na san da cewa wannan ra'ayin inda nawa za a bi auren nan ya tafi gaba, kuma ba na sa auren nan ya mutu. Sai na ce an gaya wa ne? Ta ce na ce kira shi ki gaya masa, saboda na san zai mata ragi, kuma na fi so a yi ragin amma ni ba zan rage ba. Shikenan sai na sa ta kira shi. Haka an taɓa samun wannan, wani ɗan uwana ya yi talaqul mu'allaq, ya ce da matarsa karki sake sa wa yaro na pampers, saboda likita ya ce wani yaron an sa masa pampers yana sa yana rajewa, don haka karki sake sa masa. Sai zai samu tasa, ita kuma ba ta so yaro yana ɓata mata gado, sai tana sawa ɓoye. Sai zai gani sai ce idan kika sake sawa a bakin aurenki. To ita kuma ka san mace, sai ta zo ta sa, sai ta sake sawa. Ce na fa gaya mai yau duk lokacin da ka sa to aurenki ya mutu. Sai ta zo ta same ni, da akwai saki ɗaya a tsakaninsu.
Na ce sau nawa kika sa? Ta ce ai ban san sau nawa ba ne. Ita ta zo ta same ni ta ce ka ji fa abin da wane ya ce, kuma yanzu gashi ni na sassa. Na ji kuma an yi wani wa'azi, sai na kira shi. Na ce haka kuka yi? Ya ce eh. Na ce babbar magana. Kuma ba na so auren da ya mutu. Sai na ce tashi ka je wajen wane ka je ka masa tambaya. Saboda in ma zai samu ragi ne a wurina ba zai samu ba. Inda ban yarda ra'ayin wane ma daidai ba ne zan tura a ja tambaye shi. Amma inda a ce ra'ayina dole shine daidai, sai tabbatar da ra'ayina kuma in ce ba wani ra'ayi banda wannan. Idan kana ɗauka cewa in kana da sauƙi akan abu, kai kanka zai taimake ka. Idan ka riƙe abin da ka fahimta tsakaninka da Allah haka ne daidai. Ni a wurina cewa a ce saki uku a lokaci ɗaya ɗaya ne, a wurina kuskure ne. Amma shi a wurinsa tun da daidai ne, to daidai ne a wurinsa, ni ne a wurina kuskure. Don haka in ka je wajensa ya baka, ni a wurina daidai ne. In ya riga ya baka, amma in ka riga zuwa wurina, to wancan ba daidai ba ne. Ina fata an fahimta. Wannan da zai sauƙaƙa mana abubuwa da yawa a cikin maganar addini, a cikin al'amura. Za ku gani da yawa idan muna karatu, za mu faɗi abubuwa na saɓanin malamai, amma wani lokaci zan tambaye ku kowanne kuka gani. Idan muna ɗaukan irin wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske yadda za mu warware matsalar mu a cikin addini. Amma idan muka ce koyaushe ra'ayinmu shine abin da zai zama daidai, to za mu rinƙa ɓata abubuwa da yawa wanda ɓatawar har kanmu mu ma za mu rinƙa cutar da kanmu. Akwai sauƙin da kai ma kanka zai maka amfani. Allah ya taimake mu. Malam Abdallah, zan dawo gare ka, amma a wannan karo ina so ka ƙara mana fashin baƙi ne akan saɓanin malamai dalilin siyasa. Abin da nake nufi shine jiya na fara ɗauko wannan ta yadda saɓani a dalilin siyasa yake iya shigowa masallaci. Saɓani a dalilin harkokin cikin addini wannan duk mun fahimce shi, gashi mun ba da misalai. Mun samu wannan a 2011. Saɓani a dalilin tsakanin Jonathan da Buhari, idan ba ku manta ba. An sake samunsa a 2014 tsakanin Jonathan, 2015 tsakanin Jonathan da Buhari, haka ne? Sannan har zuwa nan kusa kuma aka sake samu a 2023 ko? Tsakanin Bola Ahmed Tinubu da Atiku Abubakar. Batun Muslim Muslim ticket ko Muslim Christian ticket. Shin dan Allah wannan matsalar ta kai abin da zai shigo cikin masallaci har ya zama matsala tsakanin liman da na'ibi, ko liman da ladan, ko liman da wani ɓangare na mamunsa, ko mamu da mamu, saboda wane yana ji cewa wane ne ya kamata, da har za mu addinantar da siyasar ta yadda shi wanda ya zo neman takarar yana da manufarsa da dalilin da ya sa a ce addini ya shigo cikin al'amarinsa, ba shi ne irin manufarka ba. Ta yiwu shi a manufarsa a ciki wannan hanyar ita za ta sa ya ci zaɓe, ba wai don maslahar addinin ba. Sannan wannan shi kuma, shi ma ra'ayinsa ta yiwu yana da nufin akwai wani abu na alheri da yake gani, amma shi ta ɓangaren da zai ci zaɓe shi ne wannan. Duk ɗan siyasa idan ya tashi takararsa, lissafi zai ya baje a ƙasa, ba wai zai yi la'akari da ta yaya addini zai ci gaba, ta yaya zai ci zaɓe tukun farko shine kafin daga baya ma zai yi wa addinin ya yi wa. To me yasa mu in mun zo farko kawai sai mu ɗauke shi daga farko har ƙarshe addini ne zalla? Don haka wane idan ya saba kawai ba daidai ke ba addini. Wai me yasa siyasa take zuwa ta rinka wargaza mana masallaci? Siyasan nan sau ɗaya ake a shekara 4. Sallah kuma sau nawa muke yi? Yan uwantakar mu kuma mun san ran da aka kullata, akwai ran da za ta ƙare. Duk wanda yake kan kujeran nan, sawa'un wanda kake ra'ayi ya ci ko wanda baka ra'ayi ya ci, ina ce akwai ran da tenuwarsa za ta ƙare. Ita shi liman akwai ran da tenuwarsa za ta ƙare ne? Me yasa abun yake shafan tsakanin liman da liman ko mamu da mamu har ya rinka hawa kan mumbarin mu? Don Allah ka yi magana da za ta iya shiga cikin zuciya domin ya zama al'ummar mu ta samu mahanga akan wannan. Nan ma muna da shi a nan gaban an zo 2027, kuma ina tabbatar da cewa in ba ƙarin wayewar kai muka samu na addini ba, sai an sake samun irin abin da aka saba samu. Me yasa har yanzu ba mu waye ba ne?
To Allah ya saka da alkhairi. Wato na ji daɗin wannan tattaunawa sosai da kuma misalan da suka yi bayar da suka shafe su. Kuna wannan tattaunawar kafin in ba da misali in yi magana kai tsaye kan siyasa, kun tuna min wani abu. Wasu abubuwa da nake tunawa, ko da ba zan iya tuna detail ɗinsu ba, amma ina tuna yadda suke faruwa a tsakanin malamanmu.
Malam Mansur, da kai muke zuwa Gadon Kaya da kuma Ɗorayi lokacin su Malam Ja'far da su Malam Abdulwahab karatu. Wato sau da yawa zaka ga wani lokaci an yi tambaya wa Malam Ja'far, sai malam ya zo ya ce, kana muna zaune a masallaci, sai ka ji ya ce fatawar nan, matsayin nan abu kaza ne da kaza, sai ya faɗi fahimtarsa. Yana faɗi sai ya ce wannan shine, cikin raha sai ce wannan shine daidai, ko da kuma Malam Abdulwahab in ya zo zai saba cikin wasa. Malam Abdulwahab kuma sai ya zo shi ma sai ya ce au, Malam Jafar ya ce muku kaza, ai ya bar hadisi kaza ne. Cikin raha an yi saɓani, darasi ake koya mana. Ina tuna a Gombe wani lokaci sun je, mun gayyace su, suka je su lakca. Ana cikin yi, aka yi cikin tambayoyin da aka yi, Malam Jafar yana bayani, wanda na manta kan matsalar shi ma, sai Malam Jafar aka yi tambaya, ya ta bayani kan hadisi kaza yayi, kun fahimta, kowa bayanan suka fito, aka yi gabbara, aka ji daɗi. Malam Abdulwahab yana karɓan mic ya ce Malam Jafar yana muku a hankali ne, amma hadisin bai inganta ba. Ko ba haka ba? To kaga wannan wani abu ne cikin wasa, cikin raha, don kasancewa ba yadda za a yi fahimta ta zama ɗaya. To wannan fa a matsaloli na addini kenan. Kuma mun ji yadda aka nuna mana a matsaloli kai tsaye na addini. In fact, zan mana reference zuwa ga wani littafi. Sunan littafin Al-Ijaz fi ba'd ma ikhtalafa fihi Al-Albani wa Ibn Uthaymin wa Ibn Baz. Yace wato ya ɗan tsakure ne dangane da wasu daga cikin matsaloli da aka samu saɓani tsakanin Sheikh Albani da Sheikh Usaimin da Sheikh Bin Baz. Su ne dai malamai bijimai na wannan zamani da muka yi zamani da su, kuma kowa ya yarda, duniya ta yarda da matsayinsu. Amma fi ba'd, ya ce cikin wasu daga cikin matsalolin, amma littafin shafinsa 800 da wani abu. Kuma saɓanin nan hatta wasu masail na aƙida, musamman furu'ul aqida, ba usulul aqida ba. Usulul aqida ba a samu saɓani, amma a furu' na aqida, misali daga ciki shine hadithin daga cikin hadithan da ya kawo, inna Allaha khalaqa adama fi suratihi, ala suratihi. Wannan damirin yana zuwa cewa Allah ya halicci Adama ala suratihi, damirin ala suratihi Allah din ko ala suratihi Adam, ala surati Adama. Sheikh bin Baz da Sheikh Uthaymin suka ce ala suratihi Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne ingantacce, muttafaqun alai, sahihain, ya ce wannan su damirin yana komawa zuwa ga Allah, amma Allah shi ya san abin da yake nufi da kaza, suka yi bayani. Aka zo Sheikh bin Albani kuma sai ya ce ai wannan damirin yana komawa zuwa ga Adam a sahihai, a silsila sahiha, yake cewa dalili, ya ce ai ga ruwayan da ta zo cewa tuluhu 60 zira'an, yana magana ne akan siffar da Allah ya halicci Annabi Adam, wato a halittan da Allah ya masa, ba irin yadda kai kake tasowa daga ƙarami ba, a halittansa haka. Ma'ana dai kun ga saɓani, ya ti kawo misalai masu yawa. Kaga malamai suna saɓani. To idan ana yin saɓani a matsala da take shafan addini, aƙida ko ibada, hatta butan shiga ban ɗaki sai da suka yi saɓani akai, ko ba haka ba? Tunda an samu babul aniya ko kitabul babul aniya an samu saɓani, kaga akwai. To ina kuma ga matsaloli da suka shafi rayuwa, matsaloli da suka shafi zamantakewa, matsaloli da suka shafi siyasa, matsaloli da suka shafi tattalin arziki, matsaloli da suka shafi kaza, waɗanda dama su ƙofar su a buɗe take ta ayi saɓani. Al'aslu fil ashiya'il ibaha, matsaloli waɗanda suka shafi wannan akwai ibaha ne a ciki, kuma kowa yana da ikon yayi ijtihadi gwargwadon abin da ya fahimta. Idan malaman musulunci irin su Sheikh abin nan Ibn al-Qayyim zai gaya mana cewa ana la'akari da canjin waje da canjin zamani da canjin kaza, fatawa ta saba. Kaga kenan ana iya samun saɓani na ijtihadin malamai wajen inzalin hukunci ko fidda hukunci daga nassi akan matsalolin da suke sabbi da suke tasowa. Babi yayi a cikin littafinsa, babu taghyiril fatwa bi taghyiriz zamani wal makani wal awaid wal a'raf wan niyyat, a cikin littafin da yayi wa malamai dangane da fatawa. To idan wannan ne, ka ɗauki matsala ta siyasa, wacce Malam Umar ya koro wani bayani na so ya ƙarisa shi ya fito da shi, na cewa ita matsalar siyasa, wato in ka lura yadda ya ɗauko cewa ai zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma zamanin sahabbai, za mu ga ijtihadi ya ƙarara a yadda sahabbai suke harkar siyasa. Domin hanyar da Sayyidina Abubakar ya zama khalifa, Ta bambanta da hanyar da Sayyidina Umar ya zama khalifa. Ta bambanta kuma duka biyun sun bambanta da hanyar da Sayyidina Uthman ya zama khalifa. Waɗannan kuma duka sun bambanta da hanyar da Sayyidina Aliyu ya zama khalifa. Wannan kuma duka sun bambanta da hanyar da Sayyidina Muawiya ya zama khalifa. Domin Sayyidina Muawiya step down aka masa, ko ba haka ba? Sayyidina Hassan ne ya sauka. To yanzu idan za a tambaye ka a musulunci, mecece hanya guda ɗaya ta shari'a wacce ta nan ake zaɓin shugaba, wanne za ka ce?
Kawo aya, aka ce kuma ka kawo aya.
Aka ce ka kawo mana nassi kan wacce ce hanyar da ake zaɓen shugaba a musulunci. Yawancin mun an tambaye mu sai mutum ya ce shura shine na musulunci. Kafin a zo a ce yaya shurar take, Sayyidina Abubakar da shura ya hau misali, Sayyidina Muawiya da shura ya hau. Idan ba da shura ya hau ba, hanyar da ya hau ba ta yi kyau ba kenan, ta saba wa shari'a. Ina fata an fahimta. Akwai tambayoyi akan irin wannan. Shi yasa wasu malaman suke magana cewa kar ka zo kawai ka ce demokradiyya haramun ne, kafirci ne. Saboda me? Saboda suna cewa ai al-aslu fil ashiya'il ibaha. Asali duk wani tsari da aka kawo sai dai a duba a ga ta ina ya saba wa shari'a. In an samu hujjan saba wa shari'a, kar ka ce saboda bature ne ya kawo don haka ya saba wa shari'a. Ina kawo mana ra'ayin wasu malamai, na fata an gane. Kar ka ce saboda bature ne ya kawo to ai asalinsa daga gun Yahudawa ne. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo Madina, abu nawa ya samu mutanen Madina suna yi wanda ba ana tsari ne asalinsa ba na musulunci ba, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. A harkar kasuwanci tun a jahiliya ba a yin mudaraba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Suna yin salam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, sai ya ce kawai ga yadda za ku yi ku gyara shi. Suna yin kaza, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne ya karɓi tsarin da wani ya kawo daga ƙasa kaza a yadda za su kare kansu a su arkin soja. To kaga kenan harkar siyasa akwai ƙofa buɗaɗɗiya ta mutane su yi ijtihadi. Iya abin da mutum zai yi ko da malami ne, ijtihadinsa zai yi ya duba tsakaninsa da Allah, ya ga wani malami ne ko kuma cikin 'yan takara biyu da ake da su, wanne ne a tsakaninsa da Allah yake ganin ya dace, ya fi dacewa ya kawo wa mutane maslaha. Ina fata an gane. To a wannan babin in tunda ijtihadi yayi ba wai nassi yake da shi ba, to a wannan babin ijtihadinsa zai iya zama daidai, ko ba haka ba ne? To idan ijtihadinsa ya zama daidai, to amma a lokacin nan bayi da wani nassi, bayi da wata hujja daga Allah da take tabbatar da tasa nashi ijtihadin shine daidai, ko ba haka ba ne? Tunda bayi da wata yankakkiyar hujja a wannan babin, kaga ba zai je ya ma fara kawo maganan cewa wanda ya ɗau fahimtar wancan yana kan bata ba. Ina fata mun fahimci wannan. To idan malami bayi da wannan yancin na ya ce wanda ya zaɓi wani yana kan bata, to ina kuma ga mu mabiya da za mu zo mu kafirta wanda ya ce yana kan wancan. Har wani kaga yana cewa party A QZY batattu ne, fatin kafirci ne, ko ba haka ba? Wataƙila saboda a ciki akwai wanda ba musulmi ba, wanda ɗan takararsu ba musulmi ba ne, ko kuma mataimakinsa. Wataƙila wannan ya ce an yi amfani da wancan ne don a kawo me, don a yi amfani da addini a yi kaza. Duk dai ijtihadi ake yi. To tun da ijtihadi ake yi, ba daidai ba ne mu ɗauki hanyar ɓatar, wato saɓa wa wasu da kuma ɓatar da su. Na'am, za ka iya fitowa ta hanyar da ta dace, ka fito a social media ka tallata hajarka. Ni ina tare da wane saboda na fi ganin yana da sifa kaza da kaza da kaza, wacce insha Allah idan aka bi ta za a samu tsira. Amma tun da ba mas'ala ba ce wacce take mina thawabit a shari'a, tana cikin almutaghayyirat, tunda babi ne na ijtihadi, babi ne na wato mu'amalat, ko tunda yana wato yana da kyau in ba mu gane wannan foundation din mai kyau ba, za mu ci gaba da samun matsala akan matsalolin abin nan saɓani. Domin abin da malamai suka tabbatar mana shine a cikin hukunce-hukunce na shari'a gaba ɗaya akwai athawabit, akwai almutaghayyirat. In baka gane wannan babin ba, to za ka yi ta samun matsala da mutane, ko a siyasa, ko a zamantakewa, ko a cikin harkar addini. Athawabit cikin hukunce-hukuncen shari'a su ne hukunci ne athabitu shine wanda baya ɗaukan ƙofar ijtihadi. Babinsa wato in an ce abu thabit ne, Shine baya canzawa, la bi taghyiri zaman wala bi taghyiri makani wal ahwali wa kaza. Babu abun da zai sa hukuncin ya canza, ko canjin yanayi, ko canjin wuri, ko canjin kaza. Wannan malamai sun yi ƙoƙari su fitar da abubuwan da suke wannan gidan guda biyar. Duk abun da baya cikin abubuwa guda biyar ɗin nan, to shikenan zaka abun nan. Na farkon su akwai al-usulul aqaidiyya, akwai al-ahkamul qat'iyya, akwai al-maqasidul kulliyya, akwai al-fara'idur rukniyya, sai kuma akwai al-qiyamul akhlaqiyya. Duk abun da ba sa cikin waɗannan, babu lokacin fashin baki akan waɗannan, to sun shiga cikin al-mutaghayyirat, wanda hukuncin su yana iya canzawa idan yanayi ya canza, kuma za a iya samun ijtihadi a cikin sa. To wannan mas'ala ta siyasa tana cikin irin wannan. Ƴan uwa, abin da ya kamata mu ɗauka shine, na'am, za a yi siyasa, kuma malamai za su zo su ma su faɗi ra'ayinsu da fahimtansu akan matsalolin siyasa. Da mu da malamanmu, abin da ya kamata mu yi shine, idan aka zo al'amarin siyasa, to ya zama idonmu a buɗe yake, basirarmu a buɗe take. Babu dalilin da zai sa in ji haushin wani ma akan abin da ya ɗauka, bare har a ce wai a cikin masallaci wane ya barewa wane sallama, wane ya canza masallaci, ya bar zuwa masallacin wane saboda wane ya ce kaza. Kuma wannan babin gaskiya dole a gaya wa malamai ma a ji tsoron Allah daidai gurgudu. Shine me? Shine wani lokacin fahimta ta ce, ra'ayina ne. To idan fa ra'ayina ne, ina tare da wane ɗan takara saboda akwai alaƙa tsakanina da shi, saboda wani dalili tsakanina da shi, ni ne personally na gamsu da ina tare da shi, ba wai maslahar addini ne wanda aka zo aka tattauna a tsakanina da sauran 'yan uwana malamai ta haifar da cewa malamai sun fi ganin wane ya fi cancanta ba. To ba daidai ba ne ni na zo na addinantar da ra'ayina. Wannan kuma yana da matuƙar muhimmanci mu bambance tsakanin ra'ayina da abin da addini ya ce ko kuma maslahar addini. Ina da ‘yanci a matsayina na ɗan ƙasa, ɗan Najeriya, wanda yake da fasfot ɗin Najeriya, ko ba haka ba, wanda yake da ikon ya yi zaɓe, in ji ina da ra'ayin duk wanda na gamsu shi zan zaɓa. Wannan ba wanda zai hana ni. Idan yana YZQ ko yana ARS sunan wani fati, wannan ba wanda ya lizimta min in bi fati kaza. Shi fatin ma ana da saɓani akan ma ya kamata, tunda ya kamata mu yi demokradiyyar ma ko ba mu ba, akwai saɓani, ko ba haka ba? To in haka ne, ina da ra'ayi, to amma sai in tsaye da ra'ayina. Kuma malamai da yawa suna wannan, sai su zo masallaci, akaramakallahu, wa za mu zaɓa? Ya ce ku zaɓi wanda kuka gamsu zai yafi tsoron Allah, wanda kuka ga zai fi kawo muku gyara. To sai a koya wa mutane su zaɓi waɗanda tsakaninsu da Allah sun gamsu da shi, saboda wasu dalilai wanda suka gamsar da su, sai su je su yi zaɓensu. Amma kada mu addinantar da abin da ba addini ba. Amma wani lokacin, ‘yan uwa, yana da kyau mu sani kuma akwai lokutan da, okay, to abu na ƙarshe, akwai lokutan da ake samu cewa kai nazari, kana iya samun lokacin da zaka samu jagorori cikin malamai ra'ayinsu ya tafi iri ɗaya, ko da wasu daga cikinsu sun saba. To akwai fa abubuwan da ba sai an fito an gaya mana ba, wani lokacin ba zai yiwu a fito a gaya mana ba, amma akwai abin da malamai a mataki na sama za su iya dubawa su tattauna a tsakaninsu, sai ka ga mafi yawan manyan malamai, musamman waɗanda suke jagoranci, sai ka ga fahimtar su ta tafi kan wani abu. To akwai abin da suke dubawa wani lokaci na maslahar al'umma, wanda yanzu ko da abin da ya shafi, to kai haƙuri, bismillah, ko da abin da ya shafi mas'alar wato zanga-zanga wanda aka yi magana a baya. Mas'alar zanga-zangan da aka yi, galibi in ka ga malaman da suka ce kar a yi zanga-zanga, ba suna magana a galibinsu, ana iya samun wasu, amma galibinsu ba magana suke akan yi zanga-zanga a shari'a ta halatta ko bata halatta ba. Abin da suke magana, wannan zanga-zangan da aka ce za a yi a karan kanta babu maslaha a cikinta. Don haka sun duba kuma abin da yake halal, ai akwai abin da yake halal ne amma ba a ce wajibi ba ne. To sun akwai bayanan da malamai suke da shi dangane da abin da aka shirya za a yi amfani da zanga-zangan da shi don cutar da al'umma, wanda kuma ba don Allah ya taimake mu ba mun fara ganin alamun da aka zo a yi. To irin waɗannan matsalolin yana da kyau mu dinga kai tunaninmu nesa don mu ga wato masu hankalin cikinmu da malaman cikinmu.
Allah ya saka da alheri. Bayanai sun yi daɗi, amma kashi saboda lokaci za mu so Abu Abdallah Malam Umar ka rufe mana wannan zama Da wani bayani da za ka fito mana da shi fili, shine mauƙifin malamai yanzu akan siyasa idan ta zo. Akwai wani abu da nake la'akari da shi, bari in ba da misali. Barista Al-Mustapha Suleiman Hassan gashi a nan, Allah ya saka masa da alheri. Dan siyasa ne gogegge, kuma wanda inda misali zai fito takara, ina daga cikin waɗanda suka fi kusa da shi kuma suka fi sanin shi waye. Tsakani da Allah, a tunaninka, ina Bahaushe Bafulatani, yana Bahaushe Bafulatani, musulmi, muna sallah wuri ɗaya, mun fahimci juna. Malam Umar Bayarabe ne, yana zaune a Legas. Shi ma yana da wani irin nasa irin haka yadda nake da barista a nan. Malam Abdullahi Inyamuri ne, yana da irin nasa shi kuma wanda yake da shi a Enugu. Ina so ku fahimce ni da kyau, malam ka tsaya ka ji. Iya kyakkyawan zatona, kana tsammani zan fifita ɗan takarar Malam Umar akan barista? Zan fifita ɗan takarar Malam Abdullahi akan barista? To shi kuma yanzu duk bayanin da zan yi masa akan waye barista, zan iya gamsar da shi sama da wanda yake da shi a can wanda ni ban gane ba? To ta yaya za mu yi idan na zo tallan barista in tsaya akan abin da na fahimta ba tare da na kushe naka ba, in nemi magoya baya ta dalilin abin da na baje kolin da mutane za su fahimci nawa ya fi naka, ba tare da na taɓa personalitinka ko in rena addininka ko in ce baka da kishin ƙasa ba, ballantana ma baka da addini. Ina fata muna fahimta da kyau. Ana iya samun kai naka ɗin nan, ana magana ne akan a yi mulkin Najeriya, ba ana magana ne akan waye zai zama shugaban ƙungiyar mu ta addini ba ko masallacinmu, waye zai zama shugaban Najeriya. Ni ɗan takara na musulmi ne kuma na san shi limami ne a nan. Kai kuma ɗan takaranka Kirista ne. Amma kai ka zauna da shi a matsayin kun yi aiki tare, ka ga cewa baka taɓa ganin ɗan Najeriya mai amana irinsa ba. Sannan ka ga cewa ya yi amfani da kujerarsa a matsayinsa na Kirista, ya taimake ka kai musulmi, ka ma taimaki addininka kuma ya gani. Ya yi amfani da damarsa na matsayinsa na cewa kai ɗan Najeriya, shi ɗan Najeriya ne, kai a saninka ya fi kishin ƙasa a yanda kake tsammani akan ɗan takara na. Kai ka ajiye maganan addini, kana magana akan a yi wa Najeriya aiki ne. Haka ka fahimta. Shin wannan dalilin ya kai abin da zan sa in gina shi da alwala'u wal bara, sai in ce yanzu kai wa man yatawallahum minkum fa innahu minkum? Ina fata kuna fahimta da kyau. A iya abin da ka sani har a gaban Allah, ana magana kan wa zai yi adalci wa Najeriya. Kai a fahimtar ka wannan wanda ka sani, ina tambayar ku ne a tsakani da Allah, babu wani a cikin ku da ya taɓa ganin mai amana wanda ba musulmi ba? Ba wanda ya taɓa ganin mai alkawari wanda ba musulmi ba? Ba wanda ya taɓa ganin mai adalci irin wanda ba musulmi ba? Ba wanda baka taɓa gani ba. Sannan ba wanda ya taɓa ganin azzalumi musulmi? Ba wanda ya taɓa ganin maƙaryaci musulmi? Ba wanda ya taɓa ganin maci amana mai handama babakere musulmi? Ba wanda ya taɓa ganin wanda ya amfani da sunan musulunci ya yaudara? Duk akwai irinsu. To sai shi yana ginawa yana ce muna magana akan Najeriya ne, ba muna magana akan al-Islam ba. Don haka shi ɗan nasa ɗan takara ne, ni kuma ɗan takara na musulmi ɗan masallacinmu. Don Allah yaya za mu yi in na zo ni ba zai sa in fasa tallata nawa ba, shi ma ya tallata nasa, amma ba tare da na taɓa mutuncinsa ko ya taɓa nawa ba, domin bana da tabbacin nawa ne zai ci, bai da tabbacin nasa ne zai ci. Kowa yana nema ne. Ta yadda na gobe idan aka gama zaɓe muka gama, za mu dawo mu ci gaba da abotarmu, saboda wancan mai mulkin duk abin da nake ba ni zan hau ba, shi zai hau. Kuma muna iya ɓatawa gobe, amma shi yanzu dalilin addini da ya haɗa mu ba za mu ɓata ba. Ta yaya za a yi ne idan aka zo 2027, don Allah, wannan abin da za mu yin ba zai sa mu taɓa juna a addinance ba, mu taɓa juna a kan ‘yan uwantakar mu, sannan in taɓa mutuncinka saboda dalilin kana tallan ɗan takara wani? Ina fata ka fahimci tambayata, sai ka taƙaita.
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Ina ma tun daga farko wannan tambayin ya jefo min. Wallahi abu ne mai faɗi sosai da sosai wanda take buƙatan bayani mai yawa, amma zan yi abin da ya sawwaka saboda babu lokaci. Na farko, ‘yan uwa, abin da ya shafi harkar shugabanci na siyasa.
Shugabantan daula, gyara ƙasa. Zan yi tambaya, ku fara amsawa da kanku. Shin in ana maganan mulki, ana maganan sallanka da azuminka ne da zakkarka da ƙiyamun lailinka, ko ana maganan a samu man fetur, a samu tsaro, a samu jin daɗi, a samu kwanciyar hankali da za ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ko da mai mulkinka baya sallah, baya azumi, baya zakka? A bani amsar nan. Na biyu ne ko? Ko da arne ne, ba ma Kirista ba, in dai zai tsamo mana me daga cikin mai ake faɗa? Eh? Kitse a wuta, ƙasan nan a daina bandit, a daina tare mutane. Man fetur ɗin nan a dawo da shi, in ka sha mai a gidan mai ma biyan ka kuɗi za a yi. Ba fa kai za a cire ma subsidy ba, biyan ka ma za a yi. Kun gane? A ce arzikinka zai zo har gida, asibiti kyauta, abinci ba za ka kwanta kana tunaninsa ba, amma ba musulmi ne zai ba, Kirista ne zai, da za mu zaɓe shi? Idan kuma Kirista ne, in kuma musulmi ne, duk sati sai ya je Kaba ya yi ibada, limamin masallacinmu ne, amma duk taɓarɓarewar duniyar nan za ta samu, mai amfanin sallarsa a wajenmu? An gane wannan karatun? To sai ni na zo na gane wannan ɗin da nake faɗa shi zai yi, wannan kuma ya gane wannan zai yi. Me laifi na dan na kawo wannan, me laifin wannan dan ya kawo wannan? Duka ijtihadi ne ko? Amma in muka samu tabbaci fa, wannan ya gwada musulmi ne, kuna sallah da shi, da shi aka wargaza ƙasar nan, aka yi duk wata barna, kun gani. Wannan kuma ba musulmi ba ne, sai wani meye don Allah a sanadiyan wannan ijtihadar ɗin, shi musuluncinsa kaɗai ya duba, wannan kuma adalcinsa kaɗai ya duba. Meye zan kafirta wancan? Wancan ta ina ya zama musulmi wancan ɗin? Kun gane matsala ɗin? So da haka matsala ce gaba ɗaya ta ijtihadi. Idan mutum ya zo hawa jirgin sama zai tafi Saudiya, sai aka ce masa wannan jirgin limamin, babban limamin Najeriya ne zai tuka jirgin nan, amma jiya aka ba shi lasin tukin jirgi, amma sa L, amma sa L a baya. Wannan kuma babban Kirista ne, ya kai makura, amma expert. Don Allah, wani jirgi za ka hau? Me yasa a jirgi ba za mu damu, a jirgi dan lafiyar mu za mu damu, amma ƙasa mutum miliyan 200 da wani abu za mu zo muna sakarci, muna ta kawo wani addini, muna kawo wani abubuwa? Dole mu zama very careful. Na ƙarshe, matsayin malamai a siyasa kar su fita daga abu guda biyar. Na ɗaya, professor ya fara. Malami zai iya cewa wane ka cancanta, na san ka cika sharɗan ka, za mu zakulo shi ya zo ya tsaya ya nuna muku mu ne ma muka tsaye da shi. Wannan ka ya fito ƙwalo-ƙwalo ya nuna hanyarsa. Na biyu, ba shi ya tsayar ba, to ya ɗau matsayin uba. Wasu malaman suna ɗaukan matsayin uba. Duk wani wanda ya tsaya a siyasa, idan ya zo gidansa zai ce bismillah, ni ɗan gidanka ne. Zo, shawari da nake baka, in ka ci zaɓe ka zama kaza, ka zama kaza, ka nufi kaza, ka nufi kaza, ka nufi kaza, ka nufi kaza. Ba kuma shi yake nuna ni dan kowa na bashi ƙofa ya zo guri na, kuma ba ni da ra'ayin mutum ɗaya da nufi gamsuwa, ni ma ijtihadi zan yi. Na uku, a wani lokaci yana ta'ayini, zai zo masallaci, har masallaci, ya jama'a, wannan masallacin namu ba political party ba ne, masallaci ne da ya tara dukkan mu musulmai, amma akwai mai ra'ayin PDP, akwai mai ra'ayin APC, akwai mai ra'ayin kaza. Ni ba ra'ayin party nake ba, ni wane nake ga kamar na gamsu da shi. Ni fa jama'a ban yadda wani ya zaɓi ra'ayina ba. In kai a tunaninka naka yafi, to da nawa da naka mu je mu yi addu'a na gari, Allah ya bashi sa'a. Amma kar a kuskura masallacin mu a zo a yi mana rigima. Ni ko ba zan yi faɗa da naka ba, kai ma kar ka yi faɗa da nawa, ka riƙe ijtihadinka. In yadda kake bi na sallah har na kai na ce na zaɓi wani, ka ce ka dawo bayana, shikenan, babu matsala. Amma Malam Abdullahi abin da ya faɗa, kar ka yadda ɗan takaran ka musuluntar da shi, ‘yan takaran wasu ka kafirtar da su, in ba nawa babu musulmi. Abu na uku, akwai waɗanda kuma sun rifta cikin ta gaba ɗaya. Wannan kuskure ne ga malami. Na fito ina siyasar wane, in ba wane ba za ka iya cin mutuncin wane, za ka iya nuna wane a ƙungiyar ka, in wane bai tsaya ba za ka iya faɗa da shi. Wannan kwata-kwata bai shafi malami ba, bai dace ga malami ba. Abu na ƙarshe na faɗe shi shine babin irshadi. A babin irshadin nan zan ba wa malamai shawari gaba ɗaya. Dukkan malamai ya dace kafin zaɓen 2027 su zauna, su nemi criteria na shugaban da ya dace ya riƙe Najeriya, ya fidda Najeriya da halin da ake ciki. Shine ya zama mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Wataƙil sa iya cewa ina ayyukan da ya a gwamnati, ina tarihinsa, bai taɓa satan kaza ba. Ba fa za su ce wane ba ne muke nufi. A'a, criterion za a jero.
Idan aka jero criterion, sai a dawo kuma sai a ce wani ayyuka muke so ya mana. Muna so a samu man fetur a waje kaza, muna so a karo mana da kaza, muna so a yi aiki kaza. Amma malamai ba sa fito da ayyukan da suke so 'yan siyasa su yi. Idan kuka tsara, idan Professor Mansur ya ce ni ɗan garin Fatakwal nake so ya zama shugaban ƙasa, ni ko da ba da zuka kai ne ta can ba, ni kuma na ce ɗan yankin Taraba nake so ya zama shugaban ƙasa, Malam Abdullahi kuma ya ce ɗan yankin Sokoto yake so ya zama shugaban ƙasa. Mun fito, professor ya faɗi nasa, ni na faɗi, na faɗi la to ai mai sauƙi ne. Don Allah, wanda ka zaɓa zai zama shugaban ƙasa ɗin nan, zo mu yi printing abin da muke so shugabanni su yi, ɗauki ka kai masa. Ni ma ɗaura in kai nawa, kai maka ɗauka yi wa naka, kowa ya je wa nasa campaign. Idan ya ci, aiki ɗaya za a yi mana, aikin da professor ya gamsu in nasa ya ci dama shi zai yi. Ni ma takardar ne a hannuna. A lokacin da na ci, professor zai zo, to ina takardar mu? Naka ya ci, ina takardar da muka yi? Za mu matsa maka sai ka sa ya yi abin da mu muke so, da namu ya ci za a yi. Don Allah, za a zauna lafiya ko ba za a zauna ba? Amma ba mu da tsari. In muka fidda white paper ƙwaya ɗaya na dukkan mu uku, abu ɗaya muke so a yi, to kowa je zaɓi wanda zai yi. In ka gada maka ce innal hamdalillah, insha Allahu Jonathan nake so a zaɓa a jam'iyyar PDP ko a jam'iyyar APC. Innal hamdalillah, insha Allahu Bola Ahmad Tinubu nake so a zaɓa. Wanda ya zo, insha Allahu Atiku Abubakar muke so a zaɓa a waje kaza. Babu ruwanmu, ga paper mu sabuwa. Wani ma ya tafi ya koma gefe, insha Allahu ni Professor Isa Mansur Yelwa na tsayar. Ba ya mu zo da paper ba? Duk wanda ya ci sai mu zo mu tattaro gaba ɗayan mu ce to ya tsaya sai ya yi wayannan aiki, kuma za mu masa addu'a, kuma za mu taimake shi. Wannan na fito da misalin ne balo-balo. Kuma ɗan malami ba shi ba ruwansa da wata jam'iyya ta siyasa. Ka zo ka ce wannan taka ce, ka san dai PDP nan ba daga sama aka sauko da ita register ba, APC ma ba daga sama ba. A wani babin ma APC ita ce PDP, PDP ita ce APC, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Gidajen ƙaura ne na in ka taɓa ka a nan ka ƙaura ga koma can, an taɓa cin ka ƙaura ka koma can. Yasa muke cewa Allah ya azurta mu ma mu ƙara samun ta uku, a samu guda ukun nan a sake samun kishiya a cikinsu. Ba ruwanka da political party. Nagartacce a ko ina ya fito, ko shedan ne ya kawo party, in mai kyau aka tsaya sai mu ce sai party shedan. Saboda al'ibratu fil uqudi lil maqasid wal ma'ani lal alfazi wal mabani. Maqasid ake dubawa, me result din, ba suna ba, aiki ake buƙata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Kai, wannan kai baro-baro da yawa. Idan muka dunkule a taƙaice duka, za mu fahimci maganganun malamai duka ya yi ittifaki akan abubuwa guda uku. Abu na farko shine mu girmama juna a dalilin saɓani cikin al'amura na addini. Abu na biyu shine kada saɓaninmu na addini ko a cikin al'amura na rayuwa ya rinka jawo mana gaba da juna, mu rinka ɗaukawa cewa kowa yana da daraja kuma kowa ma saboda Allah ne. Sannan abu na uku shine saɓaninmu na addini mu rinka saɓaninmu mu rinka haɗiye saɓanin siyasa, kar mu shigo da shi ya yi tasiri a cikin addini. Saboda haka wannan shine abin da muka tashi muka yi natija a kai. Kuma kiran da Malam Umar ya yi na ƙarshe yana da matuƙar muhimmanci akan kada saɓaninmu na a cikin siyasa ya sa malamai su rinka jingina kansu ga wata jam'iyya ta musamman. Saboda tsakani da Allah, a matsayina na mai da'awa, ni a gani na, ni malamin yan PDP ne, kuma malamin yan APC ne, kuma malamin yan PRP ne, kuma malamin yan APGA ne, kuma malamin yan Labour Party ne. Duk wani musulmi a ko'ina yake, ni shi almajiri na ne inda zai saurari karatuna. Amma idan na zo na mai da cewa ni malamin yan jam'iyya kaza ne kadai, to wancan ɗayan shi kuma da bai da jam'iyyar ba zai iya sa ya ki karɓar wani abu na addini a wurina. To kuma siyasar bata kai muhimmancin addinin ba a wurina. To tunda ni symbol ɗin addini ne, to in tsaya akan addinin, ina tsakiya. Kowace jam'iyya in na faɗi gaskiya ta ɗauka, in abin da ba daidai ban faɗa, duk wanda ba daidai ba ita ma ta ji ba daidai ba ne, ba don saboda ni ina da identity na jam'iyya kaza ba. Wannan yana da matuƙar muhimmanci malamai su ɗauki wannan. Allah ya sa mu dace. Za mu rufe da waɗansu kalmomi na hikima na baituka daga Malam Abdullahi Sarkin Waƙa. Bismillah, bismillah, sura.
Awa dan to bismillah. A 2023 na rubuta wasu baitoci dab da zaɓe, ina ga zan karanta su a gurguje. Na kira shi da "Siyasa ba da gaba ba".
Da sunan Jalla Sarkina,
A'a, ka rera su, ka rera su.
abun bauta makagina, salati na ga manzona, siyasa zan yi waƙe na, batu ne ba na wasa ba, siyasa ba da gaba ba, ba harka ce ta hauka ba, ba wai zagin mutane ba, ka zaɓi gwaninka ba wani ba, ka ɗau ra'ayinka ba gaba.
Ka rera.
Matashi gane zance na, matso ka ji ‘yan bayanai na, ka yo nitsuwa ka ɗau izina, idan ka ƙyale wa'azina ba za ka gushe wa zargi ba. Ka buɗe idon basirarka, ka karkaɗe dukka kunnenka, ka ɗau maganar masoyinka, nufina kare darajarka ba wai zagi da kushe ba. Cikin birninmu har ƙauye, a bayyane ko cikin ɓoye, mu gane gari fa ya waye, a bar maishe mu wawaye waɗanda suke baƙar gaba. A yo zaɓe cikin nitsuwa, a daina faɗa da hargowa, kuma babu batun kisan kowa, a bar cuta da cutarwa, ba zub da jinin mutane ba. Ka buɗe idonka ya talaka, ana fara na wayonka, a kullum kai ake duka, ga duka ga hanin kuka, da ɗai ba a baka ‘yanci ba. Ka lura ka gane wanga batu, talaka fa ba batun hutu, talauci ya yi katutu, talaka yana taɓa batu, siyasa bai yi mora ba. Ka duba abun takaiciya, abin haushi, abin kunya, siyasa ta zamo ƙarya, da son mulkin mulukiya ba adalci ake yi ba. A yau iliminmu ya yi rauni, mutane na cikin tsanani, ana yi wa lafiya lahani, kisa da bugu da yin rauni, kamar baran mutane ba. Matashi za ya ɗau sanda, barandami tsitaka adda, ya sari mutum kamar gwanda, ya sa matarsa yin idda, hakan ai bai yi daidai ba. Ka bar yarda da shan ƙwaya, ka ƙyale faɗa da jayayya, ka ɗau hanya ta tarbiyya, ka dage gyara halayya da istighfar da yin tuba. Kara zube mu talakawa, kawai an mai da kai wawa, kuɗinmu ake ta kwashewa, abi mu ana ta yankawa, amma ba mu ɗau darasi ba. Kawai mun sai da ‘yancinmu, da ɗan omo da ɗan lemu, kawai an mai da mu mumu, ana wasa da haƙƙinmu kamar ba ‘yan ƙasa muke ba. Mu bar zaɓe na jam'iyya, mu ƙyale ‘yan mulukiya, ƙabilanci da son ƙarya, da ha'inci da jayayya, mu ƙyale masu son zamba, mu lura kawai da cancanta, mu ƙyale masu lalata, hakan shine kawai gata. Idan muka zaɓi cancanta ba za mu yi wo nadama ba. A yau na ƙyale jam'iyya, a cancanta kawai na tsaya, da son jama'a da tarbiyya, mutum in dai yana ƙarya ba zan zaɓe shi samsam ba. Mu zam yin waiwaye baya, mu jaddada sabuwar niyya na zaɓen masu tarbiyya da son gyara bisa hanya, ba wai mai son ta'adda ba. Ƙabilanci mu ƙyale shi, kawai mu lizimci mai kishi da bai gaba da jin haushi, ko baya nuna son kanshi, ba ɗan bangan siyasa ba. Ya Allah malikal mulki, zaɓa mana shugaban kirki da zai dage wajen aiki da sassauci da son sauƙi, ba mai sata da cuta ba. Amir Abdallah Lamido, gajerun baituka na haɗo, na ɗan tsara na ganganɗo, nufin gyara kawai na biɗo, siyasa ba da gaba ba.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sati mai zuwa insha Allah babu karatu. Sai satin gaba.